الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana
في كلام الشجر.
A cikin zancen nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da bishiya, ko zancen da bishiya ta yi da annabi, da shaidarta cewa annabi annabin Allah ne,
وشهادتها له وإجابتها دعوته.
Da kuma amsa kiran da annabi ya yi mata.
قال حدثنا أحمد
Imam Alƙali Iyad ya ce, haddasana Ahmadu dan Muhammad dan Galbunin, shehi ne managarci, a cikin abin da ya ijaza gare ni.
الشيخ الصالح فيما عن أبي عمرو الطلمنكي.
Shi kuma ya rawaito daga Abi Amrin Addalaman Kiyu, shi kuma daga Abi Bakar dan Muhandisin, shi kuma daga Abul Qasim al-Bagawiyu.
عن أبي بكر بن عن أبي قال حدثنا
Shi kuma ya ce Ahmadu dan Imran al-Akhnasiyu ya yi mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abu Hayyan Taimiyu ya zantan mana, ya kasance mai gaskiya ne.
كان عن مجاهد
Shi kuma ya rawaito daga Mujahid dan Jabaru, shi kuma daga Abdullahi dan Umara.
عن ابن عمر قال كنا
Ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a halin tafiya,
ودنا منه أعرابي.
sai ga wani balaraban ƙauye ya fuskanto shi, sai yake cewa, ya kai wannan balaraban ƙauye, ina za ka je?
وقال يا أين تريد؟ قال إلى أهلي.
Sai ce za ni zuwa ahalina.
قال هل لك إلى
Sai ce shin a kana da wani alkhairi a wajen makocin da za ka je ka samu?
قال
Wato hallaka ila khairin, bana nuna maka abin da ya fi wannan alkhairi ba?
قال
Sai wannan balaraban ƙauye ya ce, menene wannan alherin?
وما هو؟ قال تشهد أن لا
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shine kai shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya,
لا شريك له وأن محمدا عبده.
sannan ka yadda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne.
قال من يشهد لك على
Sai balaraban ƙauyen ya ce, wa zai ma shaida kan abin da ka faɗa?
قال هذه الشجرة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan bishiyar gawan,
وهي بشان
ita kuma tana gefen wannan kwari.
وأقبلت
Sai ga bishiya ta taho tana ta ƙasa,
حتى قامت بين يديه.
har sai da ta tsaya nan gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
فاستشهدها ثلاثا.
Sai manzo Allah ya nemi shaidarta, suka yi magana da ita, ta yi shaida irin yadda annabi ya faɗa haka yake har sau uku.
وشهدت ثم رجعت.
Sannan ta dawo zuwa bigiranta.
وعن بريدة قال أعرابي النبي
An kabo daga Buraidatu. Wani balaraban ƙauye ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa aya.
قال له
Sai manzo Allah ya ce da shi, je ka ka gaya wa waccan bishiya, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiranki.
قل تلك الشجرة رسول الله صلى الله قال قالت الشجرة
Ala sai ya ce, sai ko na ga wannan bishiya ta karkata daga damanta da kuma hagunta, da nan gaba gare ta da kuma bayanta, sai ta tsitsinke jijiyoyinta.
وبين يديها وتقطع ثم جاء
Sai gashi bishiya ta zo tana ta ƙasa, tana jan wannan jijiyoyin nata, tana mai gaggawa mai tada ƙura, har sai da ta tsaya nan gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
تجر وقفت بين يدي قالت
Sai aka ji bishiya ta ce, assalamu alaika ya Rasulallah.
قال الأعرابي
Sai balaraban ƙauyen nan ya ce, to na gani, yanzu kuma umarci ta ta koma zuwa matsarata ta.
مرها ولترجع
Sai ku ga bishiya ta koma, sai ta zuzzura jijiyoyin nata, ta daidaita a ban ƙasa.
فرجعت ودلت عروقها فاستوت. قال
Sai wannan balaraban ƙauye da ya ga abin mamaki sai ya ce,
إذن لي أسجد لك.
ya Rasulallah, irin izini in maka sujjada.
قال لو أمرت أحدا أن يسجد لأحد
Sai manzon Allah ya ce, da kasance mai umartar ɗaya sujjada ga ɗaya, ya ce ai da na umarci mace ta yi sujjada ga mijinta.
لأمرت المرأة قال وأذن لي أن أقبل يديك.
Ƙala sai ya ce, Sai balaraban ƙauyen ya ce, to haka ne, irin izini na sumbaci hannayenka da dugaduganka.
وأذن له.
Sai manzo Allah ya masa izini.
في السيد
Ya zo a cikin hadisi ingantacce,
جاء في حديث جابر بن
a cikin hadisin nan na Jabiru dan Abdullahi wanda yake hadisi ne mai tsayi.
ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi zai biya buƙatar sa mutuntaka, sai ya ga bai ga wani abu da zai suturtu da shi ba.
ولم ير شيئا. فإذا بشجرتين
Sai hango wasu bishiyoyi guda biyu a gefen wannan kwari.
شاطئ الوادي وانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى إحداهما.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa ɗayansu,
فأخذ بغصن من أغصانها.
sai ya riko da wani reshe daga cikin rassanta.
قال إن علي بإذن الله.
Sai manzon Allah ya ce, Ki jawo a gaina, ki jawo gare ni da izinin Allah.
وانقادت معه كالبعير المقلوب
Sai ko ta jawo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi kamar raƙumi wanda yake abin sawa akala, wannan da yake bin wato mai jansa.
الذي يسانئ قائده. وذكر أنه فعل بالأخرى مثل ذلك
Wannan bawan Allah ya ce ya ga Annabi ya yi haka da ɗaya bishiyar,
حتى إذا كان بالمنصف بينهما
har sai da Annabi ya zo tsakiyar guri tsakaninsu. Sai manzon Allah ya ce,
قال: التئما علي بإذن الله.
to da wannan bishiya da ɗayar ku haɗu gaba ɗayan ku ku yi mun sutura da izinin Allah. Sai ku duk suka haɗu suka yi wa Annabi sutura.
فالتأمتا. وفي رواية أخرى فقال: يا جابر، قل لهذه الشجرة
Ya zo a cikin wata ruwaya daban, sai manzon Allah ya ce, ya kai Jabiru, je ka gaya wa wannan bishiya,
يقول لك رسول الله صلى الله عليه وسلم:
ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa gare ki cewa kirisku da ƙawarki har na je in zauna in zauna a jalisan zauna ba harfa kuma bayan ku.
إلى بساعي حتى أجلس خلفكما. وذهبت
Jabir ce sai na gaggawa,
حتى لهقت بصاحبتها،
to sai wannan bishiya ta yi gaggawa har ta riski da wato ƙawarta ta.
فجلس خلفهما.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a bayan su.
فخرجت أهدر،
Annabi ya ce sai na fito ina mai gaggawa,
وجلست أحدث نفسي، والتفت، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقبلا والشجرتان قد افترقتا، فقامت كل واحدة منهما على ساقها، ووقف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقفة،
na zauna ina zantar da kaina, sai na waiwaya, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai dawowa. A bishiyoyin nan guda biyu sun rarrabu, kowace bishiya ta tsaya daga cikinsu akan maƙyangyama ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tsayuwa, sai manzon Allah ya yi ishara da hannaye da kansa haka za su yi musu ishara, wato nan ba magana ma aka yi musu ba.
فقال برأسه هكذا يمينا.
Eh, ishara manzon Allah ya musu da kansa kawai sai ya nuna inda za su yi, sai wannan ta juya ta yi dama, wannan kuma ta koma ta juya ta hagu.
وروى أسامة بن زيد
Usamatu dan Zaidu ya rawaito katarnin wannan.
قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه:
Usamatu ya ce, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gare ni a shashin yaƙunƙunansa,
هل يعني مكانا لحاجة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
shin akwai wani bigire? Shin ka san wani bigire da Annabi zai biya buƙatar ta mutuntaka sallallahu alaihi wasallama?
وقلت: إن الوادي ما فيه موضع بالناس.
Sai na ce, hakika shi wannan kwari babu bigire da mutane.
فقال: هل ترى من نخل
Sai manzon Allah ya ce, shin kana ganin wato bishiyar dabinai ko duwar watsu?
أو حجارة؟ وقلت: أرى نخلات متقاربات.
Ni kuma sai na ce, ina ganin bishiyar dabinai wanda suke makusanta juna.
قال: انطلق وقل لهن إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمركن
Sai manzon Allah ya ce, je ka, ka ce da su wa'annan bishiyoyin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar ku
أن تأتين لمخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقل للحجارة مثل ذلك.
ku zo ga mafitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa duwar watsin abin da ka gaya wa bishiyoyin.
وقلت ذلك لهن،
Sai ku na je na gaya musu lahunna abin da Annabi ya ce in gaya musu.
وهو الذي بعثه بالحق،
Ba sahu bil haqi, na rantse da wanda ya iko shi da gaskiya shine Allahu.
لقد رأيت النخلات يتقاربن حتى اجتمعنا، والحجارة يتآخذن حتى صرن ركاما
Na ga wayannan bishiyoyin dabinan suna kusantowa juna, sai da na ga sun haɗe kansu baki ɗaya. Na ga duwar watsu suna haɗewa a junansu, har sai da suka zamanto ɗaya akan ɗaya.
خلفهن.
Sai fajalasa, sai manzala ya zauna khalfahunna bayan su.
فلما قضى حاجته
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biya buƙata ta sama tuntaka, sai ce, je kaka gaya musu su rarrabu.
قال لي: قل لهن يفترقن، فوالذي نفسي بيده
Na rantse da wanda numfashi na ke ga hannunsa shine Allahu, wallahi na gansu alhalin duwar watsin suna rarrabuwa har sai da duk suka koma zuwa bigiransu.
لرأيتهن والحجارة يفترقن حتى عدن إلى مواضعهن. فقال يعني بن سيابة: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير، وذكر نحوا من هذه الحديثين،
Ya ala ɗan Sayyabatu ya faɗa, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wata tafiya. A tafiyar dare sai ya ambaci wato irin wannan hadisan guda biyu.
وذكر:
Sai ya ambata shi ala ɗan Sayyabatu ya ce sai manzon Allah ya umarci wato kututturen dabino guda biyu suka zama sun haɗe kansu.
فأمر وديتين فاندمتا. وفي رواية أشاعتين.
A wata ruwaya a sha a ta yi na kututturen dabino.
وعن غيلان بن سلمة الثقفي مثله في شجرتين.
An kabo daga Gailan ɗan Salamata Sakafiyu misalin wannan hadisi, shi ma a cikin bishiyoyi guda biyu.
وعن ابن مسعود
An kabo daga Abdullahi ɗan Mas'udin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama katarnin wannan a cikin yaƙin nan na Hunainu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله في غزاة حنين. وعن يعلى بن مرة وهو ابن
An kabo daga Yala ɗan Murrata, shi Shine dai ya ala dan Sayyabata har ila yau.
وذكر أشياء رآها من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ambaci wasu abubuwa wanda ya gansu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ambata cewa dalhatan wasu ko samuratan ta zo.
وذكر أن طلحة أو سمرة جاءت.
Wani malami a cikin malaman da suka wa Ashfa sharhi sai ce an dalhatan aw samuratan radiyallahu anhuma. Eh, wato ina sai ɗauka ko dalhata dan Ubaidillahi ne da samurata dan Jundubi. Eh, to shi ko wannan abin da ake nufi dalhatan bishiyar magariya ce, samuratan bishiyar gawo ce, da su ake magana. Ja'at sun zo fada fatbihi, sai suka kewaye da shi. To watakila wani malami ce, to watakila abin da wancan malami ke nufi da radiyallahu anhu ma, tun da har manzo Allah ya mu'amala da su, su ma Allah ya yarda da su. Mm.
ثم رجعت إلى منبتها،
Amin. To sannan sai suka dawo zuwa matsara ta su.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها استأذنت
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, hakika wayannan bishiyoyi guda biyu sun nemi izini ne su zo su gaishe ni.
أن تسلم علي. وفي حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: آذنت النبي صلى الله عليه وسلم بالجن ليلة استمعوا له شجرة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda gare su. Wata bishiya ta nemi izini wato wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren da aljanu suka saurari karatun annabi.
وعن مجاهد عن ابن مسعود في هذا الحديث أن الجن قالوا: من يشهد لك؟
An kabo daga Mujahidu daga Abdullahi dan Mas'udin a cikin wannan hadisi cewa su aljanu sai suka ce, wa zai maka shaida cewa annabin Allah ne kai?
قال: هذه الشجرة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan bishiyar ce.
تعالي يا شجرة.
Taho ya ke wannan bishiya.
فجاءت تجر عروقها لها، لها قآقع.
Sai ga bishiya ta zo tana jan jijiyoyinta, tana yin sauti kamar sautin nan na injin niƙa.
وذكر مثل الحديث الأول أو نحوه.
Ya ambaci misalin hadisin nan na farko ko ƙoƙatar nan wannan.
قال القاضي أبو الفضل: وهذا ابن عمر
Alƙadi Abul Fadl ya faɗa. To ya ce to kaga wannan Abdullahi dan Umar ne da Buraidatu da Jabir dan Abdullahi da Abdullahi dan Mas'udin da Yala dan Murrata da Usamatu dan Zaidu da Anas dan Maliku da Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin da Abdullahi dan Abbasin da wasu wayannan da aka faɗa.
وبريدة وجابر وجابر بن مسعود ويعلى بن مرة وأسامة بن زيد وأنس بن مالك وعلي بن أبي طالب وابن عباس وغيرهم. قد اتفقوا على هذه القصة نفسها أو معناها، ورواها عنهم من التابعين أضعافهم،
Duka sun haɗu a bisa wannan kisa ita kanta ko ma'ana ta sahabba, wato tabi'ai kuma wanda suka ninka wayannan sahabban sun rawaito daga gurin su.
وصارت في انتشارها من القوة حيث هي.
To sai kissar wannan sai wannan kissa ta zamanto a wajen yaduwar ta wajen ƙarfi irin yadda ta kasance.
وذكر ابن فورك
Ibn Furakin ya ambata ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
أنه صلى الله عليه وسلم سار في غزوة الطائف ليلا
ya yi tafiya a dare a cikin yaƙin nan na Ɗa'ifa.
وهو وسر،
A lokacin manzon Allah yana niyyar ya samu gurin da zai kwanta.
فاعترضه سدرة،
Alƙali sai ya faɗi yadda ake ladabi a sha'anin manzon Allah. Sai ce fa'ata radatu sidratun, sai ga wata magariya ta bujiro manzon Allah. A ƙa'ida magariya a tsaye take, ba ta tafiya. Wanda yake tahowa zuwa gare ta shi za a ce ya bujiro. To amma saboda girman annabi sai aka ce fa'ata radatu sidratun, sai ga magariya bishiyar ta bujiro manzon Allah.
فانفرجت له نصفين
To wannan bishiya ta ga idan manzon Allah ya buge da ita to Allah ba zai bata ba. Wannan yasa ita kanta kafin annabi ya zo kusa da ita sai ta dare gida biyu, don ta ga manzo Allah ya to gadan gadan ya fuskance ta, kuma a lokacin ga manzo Allah yanayin irin yadda yanayin da yake kawai famfar jallahu nisbaini, sai ta dare gida biyu hatta jaza bainahuma, har sai da annabi ya ketara tsakaninta.
تجاز بينهما، وبقيت على ساقين إلى وقتنا.
To wannan bishiya sai ta magariya sai zamanto ta wanzu akan wato makyangyama guda biyu har zuwa lokacin mun ji alƙali. Gilan ji shi Abubakar dan Furakin din wanda tsakaninsu alƙalin babu bai wuce shekara 100 ba, tunda 420 da wani abu ya rasu, shi kuma alƙali 544 ya rasu, haka tsakaninsu bai wuce shekara 100 da ɗan kaɗan ba. Sau da haka ya ce har wannan lokacin wannan bishiya tana nan muna ganin ta, waye wunaka ma'arufatu mu'azzamatu, tana nan a sani ce kuma a girmamawa ce, saboda ta girmama manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Amma Aliyu Qari wanda shi kuma 1015 ya rasu ko 14 kai, to da kansa yake cewa mun kewaya wannan guri baki ɗaya ba mu ganta ba.
نعم.
Eh, mun kewaya gaba ɗaya ba mu ganta ba. To bare kuma yanzu wanda da ma yanzu da sun ganta ma yanke ta za su.
ومن ذلك حديث أنس رضي الله عنه
Yana daga wannan nan ka hadisin nan na Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, cewa mala'ika Jibril alaihi salamu ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Wara'a wazinan ya ga manzon Allah ransa yana mai susuwa.
أن جبريل عليه السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم: نعم. أتيب أن أريك آية؟
Ya ce, ya Rasulullahi, kana so in nuna maka aya ne?
قال نعم.
Sai ce ƙwarai kuwa.
فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شجرة من وراء الوادي وقال ادعو تلك الشجرة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai i duba zuwa wata bishiya daga bayan kwari, sai ce, kirawo wacan bishiya. Sai ga bishiya ta zo tana tafiya har sai da ta tsaya nan gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibrilu.
فجاءت تمشي حتى قامت بين يديه. قال مرها فلترجع.
Sai ta to umarce ta ta koma inda take, sai ko ta koma zuwa bigiranta.
فعادت إلى مكانها. وعن علي هذا، ولم يذكر فيها جبريل.
An karɓo daga Sayyidina Aliyu ƙasar nan wannan hadisi, amma a hadisin bai ambaci mala'ika Jibrilu ba.
قال اللهم أرني آية لا أبالي من كذبني بعدها.
Ƙala sai ya ce, ya Ubangiji, ka nuna min aya wadda ba zan kula da wanda ya sare banta na bayanta ba.
ودعا شجرة مثله.
Sai ya kira bishiya, wa zakara misal, ya ambaci misali na sa.
وحزنه صلى الله عليه وسلم للتكذيب قومه،
Da aka yi magana sosuwar zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda saribantawar mutanensa ne.
وطلبوا الآية لهم لا له.
Neman aya ku da yayi lahum dan su ne, lalahu ba wai dan kansa ba.
وذكر ابن إسحاق
Ibn Ishaq sahibul Magazi ya ambata
أن النبي صلى الله عليه وسلم أرى ركانة مثل هذه الآية
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa rukanata misalin ita wannan aya a cikin wata bishiya da ya kira ta.
في شجرة دعاها، فأتت وقفت بين يديه.
Sai ga bishiya ta zo har ta tsaya nan gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ثم قال ارجعي، فرجعت.
Sannan sai manzon Allah ya ce, irji koma, sai ko ta koma.
وعن الحسن أنه صلى الله عليه وسلم شكا إلى ربه من قومه
An kabo daga Hassan al-Basriyu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙaran mutanensa zuwa ubangijinsa, suna neman su tsoratar da shi.
وأنهم يخوفونه، وسأله آية
Manzo Allah ya roki Allah a nuna masa aya wadda zai san babu wani abun tsoro alayya kai nasa.
يعلم بها ألا مخافة عليه. وأوحي إليه أن ائت وادي كذا فيه شجرة، وادع غصنا منها
Sai aka yi wahayi zuwa gare shi cewa ka je wajen kwari guri kaza, a cikinsa akwai bishiya, ka kirawo reshe ɗaya ma daga jikin bishiyar, reshen zai zo maka.
ياتيك. ففعل،
Sai kuma manzon Allah ya aiwatar, sai ga reshen ya zo yana kekketa ƙasa ketawa har sai da ya tsaya nan gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فجاء يخط الأرض خطا حتى انتصب بين يديه، فأوسه ما شاء الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsare shi irin abin da Allah ya so ya tsare shi.
ثم قال له ارجع كما جئت.
Sannan sai ya ce da shi, koma irin yadda ka zo. Sai ko ya koma.
فرجع. قال
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ubangiji, na san babu abin tsoro gare ni.
يا رب علمت أن لا مخافة علي. نعم. ونحو منه عن عمر، وقال فيه أرني آية لا أبالي من كذبني بعدها.
Katarnin wannan ya zo daga Sayyidina Umaru, ya faɗa a cikinsa ya ce, ya Ubangiji, ka nuna min aya wadda ba zan kula da wanda ya sare banta ni ba da ha bayanta ba. Ya ambaci katarnin wannan.
وذكرناه. وعن ابن عباس رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم
An kabo daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga wani balaraban ƙauye,
قال للأعرابي أرأيت إن دعوت هذا العزق
ya ce, ka ba ni labari idan na kira wannan kututturen dabino daga shi wannan bishiya.
من هذه النخلة أتشهد أني رسول الله؟
Eh, wato zarbar dabino idan aka ce an kira ta, ta bar jikin wato ishen dabinon ta taho.
نعم.
Ya ce, a ta shahadu anni rasulullahi, za ka yi ni manzon Allah ne?
قال نعم.
Sai wannan balaraban ƙauye ya ce ya yadda. Sai kuma manzon Allah ya kira wannan reshe daga jikin dabino,
فدعاه فجعل ينقض
sai gashi ya to yana gaggawa har sai da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حتى أتاه. قال ارجع.
Sai manzon Allah ya ce da shi, koma.
فعاد.
Sai ku aga ya koma ila makani zuwa bigiransa.
وخرجه الترمذي وقال هذا حديث صحيح.
Wannan hadisi Tirmidhi ne ya fitar da shi, har ma ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Kaga a nan wajen Alƙali Iyad, gashi ma malamin hadisi ne fa, shi ma alhafiz ne shi saboda hibzin nasa ne ma yake gaya mana haddasa na wani qira'atan minni alaihi, an gane to. Amma shi da kansa wato hadisi sai ka ji ya ce wane ne inganta shi. Jiya makaranta hadisin dawowar rana, sai faɗa yake cewa a Ɗahawi ya tabbatar da rijaluhu siqatu, mazajin hadisin ingantacce ne. Sannan ya kawo sunan wannan malamin, ya ce ya tabbatar da hadisin nan ingantacce ne. To kaga shi akan kansa ya kai inganta amma bai inganta ba. Da irin wannan karambanin da ake yanzu gashi ya faɗa ce kharrajahu Tirmidhi wa qala hadha hadithun sahihun. Tirmidhi ya inganta amma ba mu ji alƙali ya ce wasa hatu na inganta shi ba, bai wannan ba. To
فصل
fasali kenan da ka rabe mana
في قصة حنين الجذع.
a cikin wato kisan nan ta begen nan na aljizi kututar dabino.
نعم. ويعضد هذه الأخبار حديث حنين الجذع
Abin da yake ƙarfafa wayannan hadisai shine hadisin nan na wato aninul jiz'i, wato gurnani Na shi wannan kuturan dabino.
وهو في نفسه مشهور.
Shi wannan hadisi akan kansa hadisi ne mashahuri Mai yaɗuwa.
منتشر. الخبر
Labari da shi mutawatirin mutawatiri ne, wato a jerance ke da yawa.
قد خرجه
Ma abota hadisi yin gadattu Bukhari da Muslim sun fitar da shi.
ورواه من الصحابة بضعة عشر.
Wayanda suka rawaito daga sabon manzon Allah 10 da tsirari ne.
منهم أبي
A cikinsa akwai Ubayyu ɗan Ka'abin da Jabir ɗan Abdullahi da Anas ɗan Maliku da Abdullahi ɗan Umara da Abdullahi bin Abbasin da Sahal ɗan Sa'ad Sa'idiyu da Abu Sa'id al-Khudriyu da Buraidatu da Nana Ummu Salama, Allah ya kare yadda gare ta, da Muttalib ɗan Abi Wada'ata.
جابر بن عبد الله وأنس بن وعبد الله بن سهل بن سعد وأبو سعيد
Dukkan wayannan suna zantarwa da ma'anar wannan hadisi.
يحدث بما قال وحديث أنس
Tirmidhi ya ce, kaji ba, ya ce wa hadisu Anasun sahihun, sai da jingina zuwa ga malamin hadisin da ya faɗa haka. Qala Jabir bin Abdullahi, Jabir dan Abdullahi ya faɗa ya ce kaga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa rufi
كان المسجد على جذوع نخل.
A bisa kutturan da bi na yi.
كان النبي
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi huɗu ba sai ya tsaya zuwa wani kutturan da biyu min ha daga cikin ta.
يقوم إلى جذع فلما صنع له المنبر
Yayin da aka yi wa manzon Allah munbari,
سمعنا بذلك الجذع صوتا
sai muka ji wani sauti daga wannan kutturan dabino, Kai ka ce sautin nan na taguwa lokacin haihuwa.
كصوت الإشاء. وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwayan nan ta Anas dan Maliku, har sai da masallacin nan ya zamanto irtajja, ya raurawa saboda bikhwari, saboda kukan wannan kuturin dabino.
حتى ارتد المسجد وفي رواية
Ya zo a cikin ruwayan nan ta Sa'adu dan Abi Sa'adu dan Sa'adu Sa'idiyu,
وكثر بكاء الناس.
A ba sai kukan mutane malam ya yawaita ba saboda abin da suka gani.
وفي رواية
Ya zo a cikin ruwaya nan ta Muttalib dan Abi Wada'ata da Ubay dan Kabin,
حتى تصدع وانشق حتى جاء النبي
har sai da aka ya kekece wantsa ya tsage, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo masa ya sanya hannunsa mai albarka akan wannan kuturan dabino, sai aka ji yayi shiru.
زاد غيره.
Waninsa ko ya ƙara ya ce,
قال النبي صلى الله عليه وسلم
to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hakika shi wannan kuturan dabino ya yi kuka ne saboda abin da ya rasa na daga ambato da ake aka yansa.
إن هذا ما فقد زاد غيره.
Waninsa ko ya ƙara ya ce, na rantsa da wanda numfashi na daga iko na sa, ba dan na zo na rungume shi ban ji annabi ba zai gushe ba ita wannan kuka har tashin alkiyama saboda bakin ciki amsa annabi sallallahu alaihi wasallama.
والذي لو لم أمتزمه لم يزل تهزنا فأمر به رسول الله
To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi, sai aka binne shi ƙarƙashin mumbari.
ذا في حديث
Haka ya zo a cikin hadisin nan na al-Muttalib dan Abi Wada'ata da Sahal dan Sa'adin as-Sa'idiyu da Ishaqu da ya rawaito daga Anas dan Maliku.
في بعض الروايات
Ya zo a cikin sashen ruwayoyi daga Sahal dan Sa'adin, sai aka binne shi ƙarƙashin mambarinsa, ko ku aka sanya shi a sarufin nan na sama.
دفنت أو جعلت في حديث أبي
Ya zo a cikin hadisin nan na Ubayyu,
كان إذا صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلى إليه.
idan annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi sallah, to sai sallah ya zuwa gare shi.
ولما هدم المسجد
Yayin da aka gyara rusa masallaci da niyyar gyarawa, sai Ubayyu ya riki wannan, wato wannan kututturen dabino da aka yi wannan abin da shi.
أخذه نعم.
Fakana inda wasu ya zamanto a gurinsa har zuwa lokacin da gara ta cinye shi, ya dawo rigagge.
إلى أن أكلته وذكر العسفراء
Al-imam al-Isfara'ini ya ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira wannan kuturan dabino zuwa kansa, sai gashi ya zo yana kekketa ƙasa, sai ku annabi ya rungume shi, sannan manzo Allah ya umarce shi ya kuma koma zuwa bigiransa.
أن النبي صلى الله عليه وسلم جاءه في حديث
Ya zo a cikin hadisin nan na Buraidatu, faƙala, sai ya faɗa,
قال يعني النبي صلى الله عليه وسلم
yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, idan ka so,
إن شئت أردك إلى الحائط الذي كنت فيه.
Yace mai da kai zuwa cikin shingen da kasance a cikinsa, ma'ana inda aka dasa ka tun a farko, mai da kai wannan gurin.
تنبت لك عروق.
Wannan da wato in an sa ka ya zamanto duk wannan jijiyoyin naka su dawo zuwa gare ka, halittar ka ta zama ta cika,
ويكمل خلقك. ويجدد لك قوس
duk tanka tanka da yake jikinka ta zama ta sabuntu, da yayin itaciya.
وثمرة إن شئت أغرسك في الجنة.
Idan kuma ka so, sai in je in dasa ka a cikin aljanna, sai waliyan Allah su zamanto suna ci daga yayin itaciyarka.
ويأكل أولياء الله من ثمرك. ثم أصغى له النبي صلى الله عليه وسلم يستمع ما يقول،
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ya karkata zuwa gare shi yana jin abin da zai ba da amsa.
فقال:
Sai aka ji to ba wanda zai ji in ba annabin ba. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, sai wannan kutan dabino sai ya ce, bari dai ka dasa ni a cikin aljanna ya Rasulullahi,
فلتغرسني في الجنة ويأكل مني أولياء الله وأكون في مكان لا أفنى فيه.
in ya so waliyan Allah su ci daga gare ni, ni kuma na zamanto a cikin bigiran da ba zan tsoho ba a cikin sa.
وسمعه من يلي.
Wanda yake kusa da manzon Allah sai ya ji abin da wannan kusan dabino ya faɗa.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: قد فعلت.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi an gama. Eh, ba ta ya ce Allahumma ij'alhu fil jannati, a'a. To ai dama wato wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lahi wal qalami. Duniya gaba ɗaya duka ta manzon Allah ce. Ilamu anna al-arda lillahi wa rasulihi. Saboda haka duniya ta manzon Allah ce, haka lahira ma ta manzon Allah ce. To wanda wato a nan sai ce an yi an gama, annabi ya riga ya bayar kawai.
ثم قال: اختار دار البقاء على دار الفناء.
Sannan sai ya ce, sai manzo Allah ya ce wannan kuturan dabino ya zaɓi gidan dawwama a bisa gidan ƙarewa.
وكان الحسن إذا حدث بهذا بكى،
To Hassan al-Basri ya kasance idan ya zantar da wannan hadisi sai fashe da kuka, wa ƙala sai ya ce, ya ku bayin Allah, yau katako hashaba yau shine tahinnu ila Rasulullahi, yake yin bege zuwa manzon Allah, shauƙan ilai saboda tsananin begensa, limakani saboda darajar manzon Allah.
قال: يا عباد الله، الخشبة.
Fa antum ahqqu an tashtaqu ila liqa'ihi, ai ku mutane ku yafi cancanta ku yi bege zuwa haɗuwa da manzon Allah. Allah ya sada mu da annabi.
آمين.
Mm.
رواه عن جابر حفص بن عبيد الله، ويقال عبد الله بن وأيمن وأبو نضرة وابن المسيب وسعيد بن أبي كرب وكريب وأبو صالح.
Hafsu dan Ubaidillahi ne ya rawaito wannan daga Jabiru. Ana cewa Abdullahi bin Hafsin da Aymanu da Abu Nadarata da Sa'id dan Musayyibi da Sa'id ibn Abi Karbin da kuma Kuraibu da Abu Salih Sammanu.
ورواه عن أنس بن مالك الحسن
Hassan ya rawaito, Hassan al-Basri ya rawaito daga Anas dan Maliku da Sabit al-Bunani da Ishaq ibn Abi Talhata.
وثابت وإسحاق بن أبي طلحة. ورواه عن ابن عمر نافع
Nafi'u ma ya rawaito wannan daga Abdullahi dan Umara da Abu Hayyata da Abu Nadarata ma ya rawaito da Abu Waddaki daga Abi Sa'idin
وأبو حية، ورواه أبو نضرة وأبو الوداك عن أبي سعيد وعمار بن أبي عمار عن ابن عباس وأبو حازم وعباس بن سالم عن سالم بن سعد وكثير بن زيد عن المطلب وعبد الله بن بريدة
da kuma Ammaru dan Abi Ammarin, duk sun rawaito daga Abdullahi bin Abbasin da Abu Hazimin da Abbasu dan Sahalu ya rawaito daga babansa Sahalu dan Salim. Kasiru dan Zaidu ma ya rawaito daga Muttalib dan Abi Wada'ata. Abdullahi dan rawaito a nan Buraita ma ya rawaito daga babansa Buraidatu.
عن أبيه والطفيل بن أبي عن أبيه.
Dufailu bin Abi Ubayyin ya rawaito shi ma daga babansa.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله: وهذا حديث كما تراه خرجه أهل الصحة،
Alƙazi ya Abu Fadl ya faɗa, Allah ya gama dakatar gare shi. To kaga wannan hadisi ne irin yadda kake ganin sa, ma'abota hadisi ingantacce sun rawaito shi,
ورواه من الصحابة من ذكرنا
wanda muka ambata daga cikin sahabbai sun rawaito shi da wasu wayannan daga cikin tabi'ai wanda sun ninka sahabban izuwa ma wanda ba mu ambace su ba.
وغيرهم من التابعين ضعفهم إلى من لم نذكره وبدون هذا العدد.
Imam Alƙali to ai ko da adadin da muka faɗa bai kai haka ba, ya kawal ilmu limani tana bi haza wa bi hadha babi, ilimi zai zama ya tabbata ga wanda ya kula da wannan babi.
نعم. أيوة.
Eh, wato ilimi yake nufi a nan wajen, wato ana faɗa cewar a shi hadisi na ahadi wato yufidul amala, yawwa, amma hadisi mutawatiri shine yufidul ilma. Bambanci tsakanin al'amal wal ilma a nan wajen shine idan hadisi ya zamanto ɗaiɗaikun mutane ne, kamar hadisi wanda yake a garibi, wa kul garibin mara warawin faqat, mutum ɗaya ne ya rawaito, to wannan hadisin ana kiransa hadisi garibi. Shi kuma mutum biyu daga sahabbai in su suka rawaito ana kiran hadisi azizi. Idan mutum sun kai sahabbai uku suka rawaito ana kiran hadisi mashhuri. Amma dukkan su guda ukun nan ana kiransa hadisul ahadi. Hadisul ahadi. Saboda haka wayannan hadisul ahadi yufidul amala lal ilma, yana fa'idantar da ai aiki amma ba a kudura wani abu a zuci ba. Shi sa irin wayannan hadisan idan suka zo da bayanin aqida to ba za a karɓe su ba, sai ya zama to an samu abu mutawatiri a cikin sabon manzon Allah da yawa, to sannan sai a karɓi idan abu ya zama na aqida ne. Amma idan ya zama to na aiki ne, to wannan za a iya karɓa kafin a je a samu tabbas, za a iya karɓa a yi aiki da shi. Shi za ka cewa yufidul amala lal ilma, can al ilma itiqadi ake nufi, nan kuma al amala aiki da shi. Irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da aka saukar da qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tarbaha, Allah ya ce fa walli wajhaka shatr masjidil harami. A lokacin da aka saukar da ita wannan aya, akwai masallaci na Madina wanda manzo Allah yake sallah a ciki. Aka juya aka kalli wato gabas, ma'ana aka kalli inda ake kallo yanzu, tunda da can Baitul Maqdis ake kalla, baya ake kalla, amma daga baya bayan Allah ya ce fa walli wajhaka, sai aka dawo kallon gabas. To wani daga cikin sahabbai sai ya tafi masallaci, ya tafi hanyar Quba. To yana zuwa ya je samu masjidil Qiblataini, sai ga mutane suna sallah akan yadda ake yi da ana kallon Baitul Maqdis, an tara sallah. Sai ce a assalamu alaikum, yanzu muka yi sallah da manzo Allah, an saukar da sabon hukunci cewa yanzu an daina kallon Baitul Maqdisi, gaba za a kalla. Ai kawai suna jin wannan magana, fasta daru ila alqiblati, sai suka juya gaba ɗayan su, da limamin da mamun duk sai aka juya koma kallon alqibla, sai aka dawo kallon gabas. To kaga yanzu wannan da yake ba itiqadi ba ne ba, sai mutum ɗaya labarin sa sai ya isa, sai aka yi aiki da shi. Shine ma'ana yufidul ilma a yufidul amala lal ilma. Amma a nan wajen alƙali yana magana akan abin da ya shafi ita wannan ƙabiya ta abin da ya faru na sha'anin wato wannan bishiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana da ita, da kuma wannan kututar dabino da manzo Allah ya dinga kuka saboda manzo Allah ya bar shi. Sai ce to ga wannan hadisin da aka rawaito da yawa, sahabbai sun rawaito da yawa, sannan tabi'ai ninkin su sun rawaito. Sai ce to kaga wa biduni hazal adadi, ko da bai kai wannan adadi ba, to ya kawal ilmu, ilmi yana tabbatuwa, ma'ana itiqadi yana tabbatuwa liman ita na bi hadal babi, ga wanda ya kula da wannan babi. Wallahi almusbitu ala sawabi, Allah shine mai tabbatuwa akan gamdakatar Allah ya mana. Amin. Amin.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
ومثل هذا في سائر الجمادات.
Misalin irin wannan ya zo a cikin sauran aljamadati wayanda suke sandararrun abubuwa da ba sa motsi.
حدثنا القاضي أبو عبد الله.
Alƙazi Abu Abdullahi Muhammad dan Isa Tamimi ya mana hadisi.
قال حدثنا القاضي أبو عبد
Shi ma ya ce Alƙazi Abu Abdullahi Muhammad dan Murabid ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi ma ya ce Muhallab dan Abi Sufrata ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abul Qasim ya zantar mana. To shi wannan Muhallabu kila an ce shine farkon wanda ya fara Sahih Bukhari sharhi, kila kuma an ce Imam Dawudi shine wanda ya fara Sahih Bukhari sharhi, kuma dukan su Malikawa ne baki ɗayan su. Eh, Abul Qasim Abul Hasan al-Qabisi.
قال حدثنا أبو
Yace Abul Hasan al-Qabisi ya mana hadisi.
قال حدثنا المروزي.
Yace Imam al-Marwazi ya zantar mana.
قال حدثنا الفربري.
Yace Farabri ya mana hadisi.
قال
Shi kuma ya ce Bukhari ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد.
Shi kuma ya ce Muhammad dan Musanna ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abu Ahmad az-Zubaydi ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Isra'ilu ya zantar mana Daga Mansurin.
منصور. عن إبراهيم.
Daga Ibrahimu, daga Alqamata, daga Abdullahi dan Mas'udin, kala ya faɗa ya ce
قد كنا نسمع تسبيح الطعام.
Hakika mun kasance muna jin tasbihin nan na abinci a lokacin da ake cin abincin.
وفي غير
Ya zo a cikin wani wannan ruwaya daga Abdullahi dan Mas'udin.
كنا نأكل مع
Ya ce mun kasance muna cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ونحن نسمع.
Mu kuma a lokacin muna jin tasbihin abincin.
وقال أنس.
Anas dan Maliku ya faɗa.
كان النبي صلى الله عليه وسلم كفا.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe wani tafi min hasan daga tsawon kwani.
فسبحنا رسول الله صلى الله عليه
Sai aka ga sai aka suna yin tasbihi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da muka ji wannan tasbihin.
وسلم. ثم سبه النبي.
Sannan sai ya zuba su a hannun sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda gare shi.
فسبحنا.
Sai aka ji su ma suna tasbihi a hannun sayyidina Abubakar.
ثم أيدينا فما سبحنا.
Sayyidina Anas dan Malik sai aka zuba kuma a hannunmu, amma ba su yi ba. Eh, to an ce wannan dama halifanci ne, yayi a hannun sayyidina Abubakar, yayi a hannun Sayyidina Aliyu, ai Sayyidina Usman da Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu baki ɗayan su. Amma da ya zo hannun sayyidina Anas sai zama bai tasbihin ba.
وروى مثله أبو ذر.
Abu Zar al-Ghifari ya rawaito misalin wannan hadisi, sai ya ambata cewa sun yi tasbihin a tafin hannun Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, Allah ya kare yadda gare su.
وذكر في كف قال علي.
Sayyidina Aliyu ya faɗa, mun kasance a Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
كنا بمكة. فخرج إلى بعض نواحي.
Sai ya fita zuwa shashin sasannin Makka.
وما استقبله شجرة.
Ya ce wallahi a gabanmu mun gani babu wata bishiya da ta fuskanci manzon Allah, babu wani dutse ya fuskanci manzon Allah, face ya ce da shi assalamu alaika ya Rasulallah.
ولا جبل. إلا قال
Nan Allah ne ya haska musu suka ji, amma da ma kullum aikin su kenan. Eh, duk wata bishiya, duk wani abu gaisuwa yake ga manzon Allah. Eh.
وقال جابر بن
Jabir dan Samurata ya faɗa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce hakika ni na san wani dutse a Makka ya kasance yana gaishe ni.
حجرا بمكة كان يسلم علي. قيل: إنه الحجر الأسود.
Aka ce wannan shine Hajar al-Aswadu.
وعن عائشة رضي الله عنها: لما استقبلني جبريل عليه السلام بالرسالة جعلت لا أمر بحجر ولا شجر إلا قال: السلام عليك يا رسول الله.
Ya zo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, yayin da mala'ika Jibril alaihi salam ya fuskance ni da manzanci, sai na haɗu ba na shuɗewa da wani dutse ko wata bishiya face bishiyar ta ce assalamu alaika ya Rasulallahi.
وعن جابر بن عبد الله: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمر بحجر
An kabo daga Jabir ɗan Abdullahi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe yana shuɗewa da wani dutse ba ko bishiya face ya yi sujjada gare shi.
ولا شجر إلا سجد له. وفي حديث العباس:
Ya zo a cikin hadisin nan na Abbas ɗan Abdul Muttalibi,
إذا اشتمل عليه النبي صلى الله عليه وسلم
yayin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓe shi da ‘ya'yansa, wato shi Abbas bi mulatin da bargo nasa, ya yi musu addu'a da sutura daga barin wuta, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu sutura bin mulati da wannan wato bargon nasa, sai aka ji dandamalin ƙofa yana cewa amin amin.
وعلى بنيه بملاءات ودعا لهم بالستر من النار كستره إياهم. فأمنت عقبة الباب وحوائط البيت.
Da kuma wato bangwayen gida suna cewa amin amin.
وعن جعفر بن محمد عن أبيه: مرض النبي صلى الله عليه وسلم فأتاه جبريل بطبق
An kabo daga Jafar Sadiku dan Muhammad al-Baqiru daga babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya, sai ga mala'ika Jibril ya zo masa bi da bakin da wani fefe,
فيه رمان،
a cikinsa akwai ruman wa inabin da inibi.
فأكل منه النبي صلى الله عليه وسلم فسبح.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci, sai aka ji wannan abubuwan suna yin tasbihi da inibin da ruman duk suna dama kuma yan aljanna ne baki daga aljanna ka ɗauko su.
نعم. وعن أنس: سئد النبي صلى الله عليه وسلم أهدا
An kabo daga Anas dan Maliku, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau dutsen Uhudu da shi da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da sayyidina Usmanu, sai wannan dutse ya zama yayi raurawa da su saboda babu ahal ardi gaba ɗaya babu irin su.
وأبو بكر وعمر وعثمان، فرجف بهم.
Eh, ga manzon Allah, ga sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar. Sai dutse ya ji daɗi, sai ya dinga rawa.
قال:
Eh, faqala, sai manzon Allah ya ce shi ka tabbata ya kai Uhudu,
اثبت أهد، وإنما عليك نبي
ka sani cewa annabi ne akan ka da siddiqi shine sayyidina Abubakar da kuma shahidai guda biyu da za a musu shahada.
وصديق وشهيدان.
Eh, wato wayannan wato mu'jizan manzon Allah ce da ya ce ga abin da zai faru gare su kuma ya faru gare su. Eh, kuma a lokacin ma da abin ya faru manzon Allah masa san yayi kaura baya da to, amma duk da haka sai gashi abin da manzon Allah ya faɗa abin da ya faru kenan. Shi yasa lokacin da shi sayyidina Abubakar dama ya san ba wato ba a faɗi cewa za a yi masa shahada ba, saboda shi rashin lafiya ce ta kama shi rasu. Amma Sayyidina Umar kuwa wato shahada aka yi masa, eh, a hannun Abu Lulu al-Majusi. Shi a lokacin Sayyidina Umar Allah ya yarda da shi, a wato abin da ya faru ya ga shi shine Amirul Mu'minina, yana yin aike a je a yaƙi, sariya yake turawa. Sai ke ta mamakin wai ni gashi na san shahada za a yi mun, to amma ni gashi ba yaƙi nake zuwa ba, to ya shahada nan za ta zo ne? Ya tabbatar da abin da annabi faɗa sai ya faru. To ku sai ko abin ya faru yadda manzo Allah ya faɗa, aka zo aka yi ma wannan shahada din. Bayan an yi masa abin da aka yi masa, ya ce ku riƙe shi tukunna har sai mun ga abin da yake akwai, tunda ya zo ya soke shi a masallaci, kuma aka mai da shi gida jini na zuba a tare da Sayyidina Umar. Eh, dan daga baya ma ɗaya daga sahabban da suka yi sallah tare kuma ya ce to Umar ka yi sallah? Ya ce ban yi ba. Ya ce to aiko ba alheri ga wanda bai ba sallah, ka tashi kai sallah. Haka ya tashi yana sallah jini na zuba. Ba irin mu ba yanzu da an zazzaɓi ya kama mu sai mu tara salloli. Wannan kuskure ne babba. Ko a wani irin yanayi kake yi sallarka, ba a yi ma sauƙi ba, a yi maka rangwame ba. Tun da kaga sahabbai da kansu za a je gurin yaƙi ana sara ana suka, aka ce a hakan ai sallas, a hakan ana saran ana sukan ai sallar, ka a barta ba ai ba. To kuma kai dan zazzabinka da idan ka ji ma wani ƙarar wani abu tashi zaka yi a guje ka tashi, ai ba abin da zai hana ka ka tashi kai sallah. Saboda ka babu uzuri a cikin sallah, sallah shine mafi girman al'amari. To saboda aka yi Sayyidina Usman Umaru wannan shahada, a daga baya kuma Allah ya karɓe shi. Domin dama sai ce ku ƙyale shi, ni ne tunda ni iwa ka ai masa komai, illa kawai idan na rasu to shikenan ku riskar da shi da ni. Yau wannan shine kisasi kenan. To Sayyidina Umar kenan Allah ya kare da gare shi. Shi ma Sayyidina Usman haka aka yi masa. Dama Sayyidina Usman Allah ya faɗa, annabi ya faɗa cewa za a yi masa shahada yana karatun Qur'ani. Dama shi kullun aikinsa kenan, ya sauke Qur'ani yana karantawa, ya sauke Qur'ani da ka. To yana karatun Qur'anin ya zo daidai fasa ya kafi kan wallah a nan jinin ya daga. Dama annabi ya gaya masa duk abin da zai faru sai annabi ya faɗa. Eh, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma an yi. To amma duk da haka wani tuhuma annabi yake ina annabi bai san gaibu ba. Kaga wannan sabo ne babba. Da za mu yi karatu nan gaba kaɗan kan gaibubbukan manzon Allah. Ya ce za a yi kaza kuma an yi, ya ce kaza a yi kaza kuma an yi, ya ce za a yi kaza kuma an yi.
A nan sai da alƙali ya kawo wajen gaibu sama da guda 200 da wajen 56. Duk annabi ya ce za a yi kuma an yi. Eh, saboda haka wannan yana nuna mana Allah ya sanar da manzon Allah gaibu. Amin. Amin. Wa misluhu ana Abi Hurairah.
ومثله عن أبي هريرة
Misalin wannan ya zo daga sayyidina Abi Hurairah a cikin kogon Hira.
وزاد معه وعلي.
Ya ƙara ma hu tare da shi. Ya ce da Sayyidina Aliyu duk za a yi musu shahada, shahidai ne baki ɗaya. Kaga shi ma kuma abin da ya faru kenan da shi. Aka zo aka yi masa shahada. Dama a lokacin hawar jani su suka shirya, suka ce to idan asuba ta yi daidai asuba, kai ka tafi Masar inda Amr dan As yake, kai ka tafi Kufa inda Sayyidina Ali yake, kai kuma haka aka rarraba mutanen cewa shi ma Muawiya a tafi can Sham a je a masa wannan aiki. Aka ce kuma duk lokaci da yake so a yi. Su ne Hawarijawa, irin yadda da aka zo garinmu nan aka rarraba, aka ce ƙarfe 5 daidai a saki bam guri kaza da guri kaza da guri kaza, duk aikinsu ne. To duk su ne abin da ya faru kenan a wannan lokacin. Saboda haka aka zo shi Sayyidina Aliyu Allah ya yarda shi ya fito yana cewa a tashi sallah, a tashi lokacin sallah yayi, sai aka samu wannan wanda ya masa wannan aika aika, Ibn Muljam, Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, ya zo saki Sayyidina Aliyu Allah ya kare da gare shi da wuka, kuma ya so soki wasu mutanen ma a wannan gurin da wukar. Eh, saboda haka Sayyidina Aliyu shi ma yayi kaura a wannan lokacin. To sai Amr dan As, Amr dan As shi kuma sai aka yi dace, shi a lokacin bai fito sallah ba, ina da halifan da yake sallah idan baya nan shine Kharija. Kharija ya zo yana sallah, ya zama ya shiga limanci ya fara sallah kenan. Wannan mutumin ya zo ita kawo sai Kharijatu wuka, aka kama shi wanda yi wannan aiki. Sai aka dinga cewa khuzuhu ila al-amir, khuzuhu ila al-amir, ku kama shi zuwa wajen shugaba. Sai ce a ku me yake faruwa ne, waye ni wa na kashe ne? Aka ce ai Kharija kashe. Sai ce to shikenan, aradtu amran wa arada Allahu kharija, ni amra ne nufi amma kuma Allah ga wanda ya nufa. To saboda shi ma abin da ya faru kin sai na ma shi ma aka zo Sham daidai asba'i, shi ma ya fito sallah din, sai aka yi masa wannan suka. To amma shi sukan sai zaman to bai zarce masa makasa ba. Eh, saboda haka da aka je sai aka ce kawai zai iya rayuwa amma ba tare da haihuwa ba. Eh, shi sa kawai ɗansa guda ɗaya ne shi wannan Yazidu din, alaihi min Allah ma yastahiquhu. To saboda haka wayannan shine abin da manzon Allah ya faɗa kuma hakan ya faru. Sai da Aliyu Allah ya karɓe shi kuma ta hanyar shahada. Dalhatu dan Ubaidillah shi ma Allah ya karɓe shi ta hanyar shahada a yaƙin Jamal. Zubair dan Awwam shi ma Allah ya karɓe shi ta hanyar shahada a yaƙin Jamal har ila yau.
وقال
Wa qala, manzon Allah ya faɗa ga wannan dutse, ya ce ka sani cewa annabin Allah ne akan ka kuma su da siddiqi shine sayyidina Abubakar.
وإنما عليك أو صديق.
Wannan audin ma'anarta adafi ne kawai, ba tanwi'i bace ba.
نعم. نعم. أو شهيد.
Da kuma shahidi.
والخبر
Kaga labari a cikin kogon Hira har ila yau daga sayyidina Usmana.
عن عثمان. قال ومعه 10 من أصحابه.
Kala ya ce ya ce muna tare da mutum 10 daga cikin sahabbansa, ni ina cikin sun ji sayyidina Usmanu. Ya ƙara ya ce da Abdurrahman dan Aufin da Sa'ad dan Abi Waqasin. Kala sai ya ce na manta guda biyan.
ونسيت الاثنين. وفي حديث
Ya zo a cikin hadisin nan na Sa'id dan Zaidu har ila yau misalin sa.
وذكر 10.
Sai ya ambaci sahabbai guda 10.
زاد نفسه.
Sai ya ƙara kansa shi Sa'id dan Zaidu.
وقد روي أنه
An rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da Quraysh suka neme shi, sai wannan dutse na Sabiru ya ce da manzon Allah,
قال له سبيل اهبط يا رسول الله.
ya ce ya Rasulullahi, dan Allah ka sauka daga kaina, fa inni akhafu an yaqtuluka ala zahri, ina jin tsoron kasi maka butanci a kaina, fa yu'azzibuni Allah, ni ma ba zan tsira gurin Allah ba.
قال جراء.
Sai kogon ya ce da manzon Allah ilayya ilayya ya Rasulullahi, to guri na ya makin Allah.
وروى ابن عمر
Abdullahi dan Umar ya rawaito, Allah ya kare yadda gare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta akan mumbari, ya karanta wa ma qadarullah haqa qadarihi.
أن النبي وما قدر ثم قال يمجد الجبار نفسه.
Sannan sai ya ce Aljabbaru Ubangiji yana girmama zatinsa.
يقول
Ya kuli yana cewa ni ne aljabbaru, ni ne aljabbaru, Ni ne alkabirul muta'al.
أنا الكبير. ورجف المنبر.
Kawai sai ga wannan mumbari yana raurawa, hatta kulna, har sai da muka ce lai khairan anu kafa ya faɗo mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعن ابن عباس
An kabo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yadda gare shi,
كان حول البيت 360 سنة.
ya ce akwai gumaka wato guda 360 akan daura ɗakin Allah ta'ala.
نعم.
Musbitatul arjul bir rasasi fil hijarati, An tabbatar da digadigan wannan gumaka bin rasasi da bakin ƙarfe fil Hijaz a cikin dutse.
نعم.
Dutsen fan dutse ga kuma bakin ƙarfe. Kaga ƙarfin su ya kai ƙarfi kenan.
أيوة. فلما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد عام الفتح،
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci a amal fata ranar da aka buɗe Makka,
جعل يشير بقلبه إليها
sai gashi manzon Allah ya haɗu yana nuni da wani a qadib, wani sanda a hannunsa, ilai ha'i zuwa wayannan gumaka, wala ya masa ba ma ya taba ta. Annabi yana cewa
ويقول: جاء الحق وزهق الباطل، الآية.
ja alhaqu wa zaqa albatilu, karanta zuwa ƙarshen aya.
وما أشار إلى وجه سنم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai nuni zuwa fuskar wani gunki ba face wannan gunki ya fada ta kesa.
إلا وقع لقفاه، ولا لقفاه
Bai ji bai nuni ke wani ba face ya afka waje yi ga fuska ta sa,
إلا وقع لوجهه، حتى ما بقي منها سنم.
har sai da ya zamanto babu wani gunki da ya saura.
ومثله في حديث ابن مسعود، وقال: فجعل يطعنها ويقول: جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Misalin wannan ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'udin. Wa qala, ya ce sai ya haɗu yana sukanta yana cewa ja alhaqu wa ma yubdi al batil wa ma yu'id.
ومن ذلك حديث الراهب في ابتداء أمره،
Yana daga cikin wannan nanka hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wato wannan a mai bautar nasaranci a farkon lamarin manzon Allah.
نعم، إذ خرج تاجرا مع أمه،
Yayin da ya fito tajiran yana mai kasuwanci tare da amman nan nasa.
وكان الراهب لا يخرج إلى أحد،
Shi wannan mai bautar nasaranci ai baya fitowa zuwa kowanne ɗaya.
فخرج وجعل يتكللهم حتى أخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Sai ko ya fito a take ya haɗu yana shishiga cikin su har sai da ya riko da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال: هذا سيد العالمين، يبعث الله رحمة للعالمين.
Sai ya ce wannan shine shugaban nan na talikai baki ɗaya. Allah ta'ala zai aiko shi rama ne ga talikai.
وقال له أشياخ من قريش: ما علمك؟
Sai wasu dattijai da Ƙuraishawa suka faɗa gare shi, suka ce ina ruwan me ya san me kai ka kasan wannan?
وقال:
Sai wannan mai bautar nasaranci ya ce
إنه لم يبق شجر ولا حجر
ya ce sha'anin da lamarin babu wata bishiya da ta wanzu wala hajarin ko dutse face ya faɗi na mai sujada gare shi.
إلا خر ساجدا له، ولا يسجد إلا لنبي.
Ya ce shi ko dutsen ba zai sujada ba sai ga wanda yake annabin Allah.
نعم. وذكر القصة، ثم قال: وأقبل صلى الله عليه وسلم وعليه غمامة تظله،
Ya ambaci ta wannan kissa, sannan sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanto a lokacin akwai gajimare da yake masa inuwa.
فلما دنا من القوم وجدهم سبقوه إلى فيء شجرة، فلما جلس
Yayin da ya kusanto wajen mutane sai ya same su sun rigaye shi zuwa wannan inuwa ta bishiya. To manzo Allah ba a gaganye da shi, sai ya samu wani guri ya zauna kawai. Falan ma da annabi na zama malal, sai wannan inuwa ta taso daga gare su ta dawo zuwa ga annabi.
مال الفيء إليه. فصل الآية في دروب الحيوانات.
Fasali kenan da ka rabe mana a cikin ayoyi a cikin nau'i nau'i na dabbobi.
حدثنا سراج بن عبد الملك وأبي الحسن الحافظ،
Siraju dan Abdul Maliki ya zantar da mu, shine Abul Husaini mai kiyayewa da hadisi, shi ma ya da hadisi sama da 100,000.
حدثنا أبي،
Yace abi ya zantar da ni, ya ce Alqazi Abu Yunusa ya mana hadisi, ya ce Abul Fadl Saqali ya mana hadisi.
حدثنا القاضي أبو، قال حدثنا أبو الفضل الصقلي، قال حدثنا ثابت بن قاسم بن ثابت
Haji ya ce Sabitu ya mana hadisi dan Kasimu dan Sabitu daga babansa Kasimu daga kakansa Sabitu suka haɗu suka ce
عن أبيه وجده قال: حدثنا أبو العلاء أحمد بن عمران، قال حدثنا محمد بن فضيل، قال حدثنا يونس بن عمرو،
Abul Ala'i ya mana hadisi, shine Ahmad dan Imrana. Yace Muhammad dan Fudailin ya mana hadisi, ya ce Yunus dan Amr ya mana hadisi, ya ce Mujahidu ya mana hadisi daga Nana Aisha Allah ya kare yadda gare ta tace
قال حدثنا مجاهد، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان عندنا داجن.
Tace kana inda na dajun muna da wani sabagiji, shine dabbar da bata fita daga gida.
نعم. نعم.
Eh, to muna da ita a gidan jina na Aisha.
نعم. فإذا كان عندنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قر
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a gurin mu to karra, sai wannan dabba ta zama ta tabbata, ta nutsu, ta tabbata a bigiranta kuma ta nutsu, ko jela ba ta kadawa saboda girman annabi Muhammadu.
وثبت مكانه، فلم يجئ ولم يذهب.
Wannan dabba ba za a ga ta kai ta kawo ba. In dai annabi na gidan to ba zancen ku, a nutsa take a zaune. Wai za kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma idan annabi ya fita daga gidan to ja a wazahaba, sai ga ya tashi i buga nan i dawo, i buga nan i dawo, amma da annabi ya zo sai samu guri zauna. Yanzu an ce in ka girmama annabi sai a ce ka zama dan bid'a ko? To yanzu ita ma wannan ita ma ai bid'a ce kenan. Nan tana girmama annabi. Imam Malik an faɗa a cikin tarihi bai taɓa yawo, za mu karanta nan gaba, bai taɓa yawo a Madina takalmi ba. Yace ba zai iya taka ƙasar da aka binne annabi da takalminsa ba. To wannan girmama manzon Allah ne. To amma sai ce maka a ina aka rawaito, Wa ya gaya ma sai an rawaito zaka girma annabi? Tunda Allah ya baka, wato ka shiga cikin umumi na cewa wato aziru wato waqiruhu, to ai duk abin da ya kama na tauƙiri kai wa manzon Allah shi. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Amin.
وروي عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في معسكر من أصحابه إذ جاء أعرابي قد صار ضبا.
An rawaito daga Sayyidina Umaru cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin taro na sahabbansa, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo wajen annabi wanda ya je wato ya farauto dabban damu, damu ya zo da shi don manzon Allah.
نعم. فقال: من هذا؟
Sai yi tambaya, sai ce wai wane ne na ga an tare a gurinsa?
قالوا: نبي الله.
Sai suka ce annabin Allah ne. Sai balaraban ƙauyen ya ce wai ya rantse da Lata da Uzza, wai ba zai imani da manzon Allah ba
فقال: واللات والعزى ما آمنت بك أو يؤمن بك هذا الضب وتراه بين يديه.
har sai wannan damo ya yarda da manzon Allah. Wannan au din mai ma'ana hatta ce, na zama wuce au mai ma'anar wato adafi, mujarrad adab kawai.
نعم. نعم.
Yanzu kuma wannan au din mai ma'ana hatta ce, irin faɗin Allah tuqatilun au yuslimuna, kaga ma'anarsa hatta yuslimuna ne.
نعم. نعم.
To shi ma nan hatta yu'minu bika hadha dabbu, har sai wannan damo ya yi imani da kai.
نعم.
Eh, banda balaran kauye dama dabba suna imani ko? To amma wadarahu bayna dai ya zo ya saki wannan damo bayna dai annabi sallallahu alaihi a gaban manzon Allah.
نعم.
To
فقال النبي صلى الله عليه وسلم له: يا ضب.
to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga wannan damo ya ce ya kai damo.
فأجابه بلسان مبين
Sai ko damo ya amsa wa manzon Allah da harshe wanda yake mai bayani, kowa yana ji baki ɗaya a wannan gurin.
يسمع القوم جميعا:
Ya ce amsawarka da ta gomashinka ya Rasulallahi, ya adan wanda zan zai kewa kiyama.
لبيك وسعديك يا زين من وأبى القيامة. قال:
Sai manzon Allah ya ce da shi wa kake bautawa ne ya kai da mu?
من تعبد؟ قال: الذي في السماء عرشه
Sai ce ina bautawa wanda al'arshinsa ke sama, ina bautawa wanda sarautarsa ke ban ƙasa, ina bautawa wanda tabarkinsa yake cikin kogi, ina bautawa wanda rahamarsa ke cikin aljanna, ina bautawa wanda azabarsa ke cikin wuta.
وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة رحمته وفي النار عقابه. قال:
Sai manzon Allah ya ce da daman, to ni wane ne?
ومن أنا؟ قال: رسول رب العالمين وخاتم النبيين.
Sai ko damo ya ce kai manzo ne na ubangijin talikai, kuma kai ne cikamakin annabawa. Ga ƙarin bayani nan:
وقد أفلح من صدقك وخاب من كذبك.
wanda ya gazgata ka ya samu rabo, wanda ya saribanta ko ya taɓe.
وأسلم الأعراب.
Sai ko balaraban ƙauye ya musulunta. Ashe kaga wannan abin da yayi, wato sai Allah ya ja shi zuwa ga wato rahamarsa.
ومن ذلك قصة كلام الذئب المشهورة
Yana daga wannan ka kissa nan ta zancen nan na kura wanda kissa ce mashhuriya wadda aka rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri,
عن أبي سعيد الخدري: بين راء يرعى غنما له
tsakanin wani mai kiwo yana kiwon dabbobinsa,
هرب الشئب لشاة منها
sai ga kura ta bujurowa cinkiya ɗaya daga cikin dabbobin nasa.
فأخذها منه
Sai ko je ƙwace ta daga wannan kura.
فأقع الذئب.
Sai wannan kura ta tsaya ta durƙusa.
وقال للرائي: ألا تتق الله قلت بيني وبين رزقي؟
Sai kura yake gaya wa mai kiwo, ya ce yanzu kai mai kiwo ba ka jin tsoron Allah, ka tsare tsakanina da arzikina? Ai arzikina ce in kama dabba in ci, to na zo ci ka hana.
قال الرائي: العجب من ذئب يتكلم بكلام
Sai mai kiwo sai ya ce abin mamaki, yau ga kura tana magana irin zancen mutane.
فقال الذئب: ألا أخبرك بأعجب من ذلك؟
To sai kura ta ce bana baka labarin abin da ya fi wannan mamaki ba, ga annabi can sallallahu alaihi wasallam tsakanin duwar watsu guda biyu yana zantar da mutane da labarin abin da ya shuɗe.
رسول الله بين الحرتين يحدث الناس بأنباء ما قد سبق. فأتى الرائي النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره.
To sai wannan mai kiwo ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم له: قم
To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi tashi, zantar da sahabbai na abin da ya faru.
قم فحدثهم. ثم قال: صدق.
Sannan sai ya ce sadaka ya yi gaskiya.
والحديث فيه قصة.
Kaga wannan hadisi a cikinsa akwai kissa, a cikin shashin wannan kissa akwai wato magana mai tsayi.
وفي بعده طول. وروي حديث الذئب عن أبي هريرة وفي بعض الطرق عن أبي هريرة رضي الله عنه قال الذئب:
Eh, wato an rawaito hadisin nan na wannan kura din, an rawaito daga Abi Huraira.
نعم.
A shashin tafarkan an rawaito daga Abi Huraira fa qala zibu, sai kura take cewa kai ne mafi mamaki, kana tsaye akan dabbobinka, kuma gashi ka bar annabin Allah, wannan da Allah bai taɓa aiko wani annabi ba mafi girma daga gare shi a wajen, wato mafi girman daraja wajen Allah.
أنت عجب واقفا على غنمك وتركت نبيا لم يبعث الله نبيا قط أعظم منه عنده قدرا. قد فتح له أبواب الجنة
An buɗe masa ƙofofin aljanna baki ɗaya,
وأشرف أهلها على أصحابه
sannan ahalin aljanna suna tsinkaye kan sahabbansa, suna yin kallon yaƙinsa.
ينظرون قتالهم. وما بينك وبينه إلا هذا الشعب.
Ya ce ba abin da zai tsare tsakaninka zuwa wannan annabin sai wannan lokon.
Kana shiga za ka zama a cikin wato rundunar Allah.
قال الرائي من لي بغنمي؟
To sai mai kiwon ya ce, To wa zai kula min da dabbobi na?
قال الذئب أنا أرعاها حتى ترجع.
Sai kura ta ce, ni zan kiyaye Ni zan maka kiwon sa haka dawo. Eh, kaga dai ana cewa ba a ba kura ajiyar nama, to yau ga za a bata, domin abin da ya ji daga bakin kurar ya fi bata ajiyar.
فأسلم الرجل.
Sai ko wannan mutumin sai ya miƙa dabbobinsa zuwa ga kura, sai ko ya tafi.
وذكر قصته
Ya ambaci wato kisan nan tasa, wato sannan kuma da musuluncinsa, wa wujudahu nabiyya, da yadda ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuqatu yana yaki.
وقال له النبي صلى الله عليه
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, koma zuwa dabbobinka.
تجدها بوفرها.
Za ka same ta biwa fariha da cikatta. Kaga nan Alƙali Iyad a can wancan bayanin da za mu kawo na 253 bai kawo wannan ba a ciki, amma ga shi a wannan ai gaibu ne shi ma ko. Koma zuwa dabbobinka, za ka same ta biwa fariha a ciki, kura ba ta ko ɗaya ba a ciki. To ya kwaje ya same ta yadda manzon Allah ya faɗa.
وجدها وذبح للذئب شاة.
Sai yankawa wato kuran, sai yanka mata dabba ɗaya daga cikin dabbobin nasa, saboda wannan shine ladan ajiyar ta masa.
وعن أوبان بن أوس.
An kabo daga Uban dan Ausu.
وأنه كان صاحب القصة.
Cewa Ubanu dan Ausun ai shine ma abocin wannan kissa.
والمحدث بها.
Kuma shine mai zantarwa da ita.
ومكلم.
Shine wanda ya magana da kurar.
وعن سلمة.
An kabo daga Salamatu dan Amur dan Akwai.
وأنه كان
Cewa shine ma abocin ita wannan kissa har ila yau.
وسبب إسلام.
Kuma wannan shine sababin musulunci nasa, da misalin hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri.
وقد روى ابن وهب.
Ibn Wahab ya rawaito misalin wannan.
أنه جرى لأبي سفيان بن
Cewa irin wannan ya faru ga Abu Sufyan dan Harbin da Safwan dan Umayyata tare da wata kura.
مع الذئب. وجده أكل.
Waje dawo da suka same shi, wato akaza ya riƙe zabayan barewa.
ودخل الزبي الحرم.
To barewan nan da ta gudo sai ta shiga cikin harami.
فانصرف الذئب.
Kawai sai aka kuran nan ta juya.
وعجب من ذلك.
Sai suka yi mamaki, suka ce to dama fa annabi ya cewa wannan harami ne, haramin Allah ne, ba a kaza ba a kaza a cikin sa. To kaga abin mamaki, yau kura ta juya. To sai suka yi mamaki.
الذئب أعجب من ذلك.
To sai wannan kura ta ce, Abin da ya fi wannan ban mamaki shine annabi Muhammad dan Abdullahi yana cikin Madina yana kiran ku zuwa aljanna, ko kuna kiran mutanensa zuwa wuta.
محمد يدعوكم قال أبو
Sai Abu Sufyan ya ce, wai ya rantse da Lata da Uzza a lokacin bai musulunta ba.
واللات إن ذكرت هذا
Ya ce, kai Safwanu, in ka yadda ka faɗi wannan labarin a Makka,
لتتركنها قلوب.
To za ka bata ta zama goruwa, don duk mutanen ciki za su fice su tafi wajen manzon Allah. To kai shiru kawai. Eh, ba shiru ba, kai ma za ka da musuluncin. Eh.
وقد روي مثل هذا.
An rawaito misalin wannan labari.
وأنه جرى لأبي جهل
Cewa irin wannan ya gudana ga Abu Jahil da mutanensa.
وعن عباس.
An kabo daga Abbas ɗan Mirdasin, yayin da ya mamaki daga zancen nan na Dimaru, wani gunkinsa ne, da yadda wannan gunkin ya rera waƙa.
وإنشاده الذي ذكر فيه النبي صلى الله
Wannan da aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsa.
عليه وسلم.
Sai ga wani tsuntsu sakada ya faɗo.
قال يا
Sai ga cewa, ya kai Abbasu, ka yi mamaki daga zancen Dimaru, amma baka mamaki akan kanka.
أتعجب من كلام ولا تعجب. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو
Ga annabi can sallallahu alaihi wasallam yana kira zuwa ga addinin musulunci, kai kuma kana zaune.
وأنت وكان سبب
To wannan shine sababin musuluntar shi wannan Abbasu dan Mirdas. An ce shi Abbasu dan Mirdas mutum ne mai bin mahaifinsa a zamanin jahiliya. Eh, ina bin babansa saboda kafa. To lokacin da uban zai rasu sai ke masa, to kai ga wasiya zan ma. Kaga wannan gunkin Dimaru, ka riƙe shi, zai taimake ka duniya da lahira. Kar kai wasa da shi. To kuma tunda yana bin ubansa, kaga zai riƙe shi kenan yadda ya kamata. Ya ko riƙe shin, kuma sai ya amfani shi duniya da lahira. Eh, gunki yau ya amfani musulmi duniya da lahira. Domin abin da ya faru kenan, yana zaune kawai, yana tare da shi yana bauta, kawai sai ya ji ana rera waƙa a jikin gunkin. Ana awdazi maru wa kana yubadu muddatan qabla al-bayani min an-nabi Muhammadi wa huwa allazi warisa an-nubuwata wal huda ba'da ibn Maryama min imamin muhtadi qul lil qaba'il min Sulaimin kullaha awdazi maru wa asha ahli al-masjid. Sai mamaki, sai ce, ah, kaga gunki yau yana rera waƙa, kuma gunki dai mun san baya motsi baya komai, amma yau ga waƙa tana yi, tana fitowa daga cikin gunki. Sai ga tsuntsu ya fito, sai ka cewa kana mamaki da abin da Dimaru wannan gunkin ya faɗa, ga kai ne abin mamaki, ga annabi can yana zaune cikin sahabbai, kai kana zaune a nan. Sai ko ya tashi je ga manzon Allah, da ya ga wa annabi labarin nan, annabi wato labarin ya yaɗu a cikin sahabban manzon Allah, saboda kai musulunta.
So kaga wannan dalilin riƙe iyaye da kuma kulawa da abubuwan da shafi iyaye. Shi yasa kan mutum ya wasa da iyayensa. Mutum ya wasa da iyayensa to akwai matsala. Ko da iyayen mushrikai ne kuwa karewa ko kafirai ne, to wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Eh, sai a yi musu kyautayi na haɗuwa a nan duniya. Yawwa, amma wajibi mutum ya bi iyayensa. Allah ka sa mu dace. Amin.
وعن جابر بن
An kabo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare su. An rawaito daga wato daga wani mutum mai suna Aslamu. Eh, Aslamu sunansa. To sunan wannan mutum Aslamu, kuma sunan nasa yayi tasiri a tare da shi. Eh.
أتى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da manzon Allah.
آمن به. وهو على بعض
Yana cikin shashin katangun nan na Khaibara.
وكان في
Ya kasance a cikin dabbobi yana kiwon su lahum gare su.
قال يا رسول
Sai ke cewa, ya ma'aikin Allah, to ya zan yi da wannan dabbobin nawa? Eh, yanzu ina musulunta, ya ce ina musulunta na koma wajen mutane na azaba za su yi mun. To yanzu ya za a yi? Yace to ya zan yi da wannan dabbobin, kuma gashi amana aka bani na kiwo, ya zan yi? Sai manzo Allah ya ce ihsibu juha, jefu fuskokin wayannan dabbobin naka, fa inna Allah sai waddi anka amana taka, Allah zai ba da wannan amana taka gare ka. Ma'ana inda karbo suka baka, wayannan sun ba da biyu, wayannan sun ba da uku, wayannan sun ba da biyar, wayannan sun ba da 10, ya hada garke yake tafiya kiwo da su. To ya za a yi a mai da su wajen masu ci? In an mai da su suka san cewa shi musulmi ne, akwai matsala. To sai manzo Allah ya ce to a ɗauki tsafan kwani a jefa fuskokin dabbobin, kowace sai ta koma gidansu.
ويردها إلى
Zai mai da ita zuwa ga ahalinta. Sai kuma manzon Allah ya aiwatar.
صارت كل شاة
Sai kowace tunkiya ta zama ta tafi har sai ta shiga zuwa ahalinta.
حتى دخلت وعن أنس
An gama daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائط أنصاري.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin wani wato shinge na ansari, wani balaruwan kauye.
وأبو بكر
Sai da shi da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da wani mutum daga cikin mutanen Madina, Allah ya kare yadda gare su.
ورجل من وفي الحائط غنم.
A cikin wannan shinge akwai wasu dabbobi.
فسجدت له.
Sai suka zo suka yi sujjada ga manzon Allah, suka sa goshin su a ƙasa ne wa manzon Allah sujjada.
فقال أبو بكر نحن أحق بالسجود لك.
Sai sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ai mu muka fi cancanta mai maka sujjada fiye da wannan dabbobin. Karanta hadisi. Sai manzon Allah ya ce, a'a, ai da zan umarci wani yawa wani sujjada, to da na ce mace ta yi wa mijinta sujjada, saboda girman haƙƙin da yake kanta a kansa.
وعن أبي هريرة رضي
An kabo daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائطا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani shinge.
جاء بعير.
Sai ga wani raƙumi ya zo.
وسجد له.
Sai ya sujjada ga manzon Allah.
وذكر مثله.
Shi ma ya ambaci abin da ya faɗa kan sha'anin dabbobin can a baya.
ومثله في
Misalin wannan ya zo a cikin raƙumi daga Salabatu dan Maliku da Jabiru dan Abdullahi, sahabi dan sahabi, da Yala dan Murrata da kuma Abdullahi dan Jafarin.
وجابر بن عبد وعبد الله بن جعفر
Ala ya ce,
وكان لا يدخل أحد الحائط
babu wanda zai shiga wannan shingen, wato babu ɗaya da zai shiga
إلا شد عليه
face wannan raƙumi ya yi kawo hari zuwa gare shi.
فلما دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga da ahu, sai kira raƙumin.
فوضع مشفره على الأرض.
Eh, dan da sahabbai suna tun tsoron Annabi kai shiga. To Annabi ya ƙyale shi, ba komai. Manzo Allah ya shiga, yana zuwa fa wada mishfarahu ala ard, sai sa dimbarin bakinsa akan ƙasa. Wa baraka bayna yadayhi, ya durƙusa a gaban manzon Allah. Fa khadamahu, manzo Allah sai sa masa igiya kama zuru ya daure shi. Wa qala, sai ce, ma bayna samai wal ardi shay'un illa ya'lamu anni rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce babu wani abu tsakanin sama da ƙasa ba sai ya san ni manzon Allah ne. Illa asil jinni wal ins, sai mutum mai sabo ko kuma aljan mai sabo.
ومثله عن عبد الله
Misalin wannan ya zo daga Abdullahi dan Abi Aufa, ya zo a cikin wani labarin daban a cikin hadisin nan na raƙumi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su a game da sha'aninsa, sai suka ba shi labari cewa sun nufin za su yanka shi.
في خبر في حديث أن النبي صلى عن شأنه أكبروا أنهم أرادوا ذبحه. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له
Ya zo a cikin wata ruwaya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga su ma abota raƙumin ko mutanen da suka zama sun kasa shiga wajen wannan shinge inda raƙumi yake, sai ce da su, hakika raƙumin nan ya kawo ƙarar yawan aiki da ake sa shi da kuma ƙarancin harawa da ake bashi.
وقلة وفي رواية أنه شكا إلي أنكم أردتم ذبحه
Ya zo a cikin wata ruwaya cewa annabi ya ce an kawo min ƙara, ya ce wannan raƙumi ya kawo min ƙara cewa kun nufin za ku yanka shi
بعد أن استعملتموه في شاك العمل من صغره،
bayan kun dinga sa shi aiki, aiki mai wahala tun yana ƙarami, sai kuma yanzu gashi ya girma za ku kama shi ku yanka.
وقالوا نعم.
Suka ce wallahi ya Rasulullahi, yadda ka faɗa haka al'amarin yake.
وقد روي في قصة العضباء
An rawaito a cikin kisan nan ta Azba'u, wato taguwan manzon Allah.
وكلامها للنبي صلى الله عليه وسلم
Da kuma irin yadda wato take zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
وتعريفها له بنفسها
da kuma irin yadda ta gaya wa manzon Allah, ta sanar da shi kanta.
ومبادرة العشب إليها بالرأي.
Eh, domin ita dama taguwa ce wadda tuntuntuni an kira ta saboda wato akwai ɗan yanka a cikin kunnanta, shi za a kiranta Adba'u. To an ce ita wannan taguwa wato akwai annabawa da suka hau iyayenta, to ita kuma sai Allah ya sa ta zama ta manzon Allah ce. Shikenan daga inda take ta yi doguwar tafiya, tana tafiya, abin da ya kawo ta zuwa Madina wajen manzon Allah. Eh, tana tafiya, idan misali za ta ci abinci, kawai sai ga bishiyoyi sun zuro zuwa gare ta, kawai sai ta saboda girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan namun dawa suka yi kanta, sai kawai su ga su juya, sai a innaki li rasulillahi, ke ta manzon Allah ce.
وتجنب العيش عنها وإنكارهم لها إنك لمحمد،
Da yadda wato dabbobi na daji sai su nisance ta, suna ce mata innaki li Muhammadin, ke ta manzon Allah ce.
وأنها لم تأكل ولم تشرب بعد موت
To ita kanta lokacin da aka ce manzon Allah ya kaura, sai ta yi kaura cin abinci baki ɗaya da sha har sai da ta rasu. Tana dabba.
ذكره الإسفرائيني.
Imam al-Isfira'ini shi ambaci wannan ce har ta rasu bata ƙara cin abinci ba. Eh, haka shi ma jakin manzo Allah an ce shi ma fada cikin rijiya. Eh.
وروى ابن وهب
Ibn Wahabin ya rawaito
أن حمام مكة
cewa tattabarin Makka su ne suka zo suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inuwa a ranar buɗe Makka.
أذلت النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتحها، فدعا لها بالبركة.
Sai manzon Allah ya masa addu'a da albarka. Shi yasa babu wata tattabara a duniya mai albarka tattabarin Makka. Shi yasa kana kama tattabara ta Makka ka kashe, to sai ka biya rago. Yawwa, sai ka biya rago ko ka biya katan sa. Eh, saboda wannan su wato suna cikin aminci. Wa man dakhala wa man dakhala kana aminan. Duk wanda shiga haram Makka wajibi ne a amintar da shi. To haka su waɗannan dabbobi ba a tsoratar da su, sai dai amintarwa kawai.
وروي عن أنس وزيد بن أرقمة والمغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمر الله ليلة الغار شجرة
An rawaito daga Anas dan Maliku da Zaid dan Arqama da Mugira dan Shubata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarci wata bishiya a daren da annabi ya shiga cikin
فنزلت تجاه النبي صلى الله عليه وسلم فسترت.
daren da manzon Allah ya shiga cikin wannan kogon Hira. Saboda haka fa nabatat ta wannan ita wannan bishiya sai ta yi tsiro tijahan nabi, ta fuskanci manzon Allah, fasataratu, sai ta sace manzon Allah, ba wanda zai gan shi. Kowa da ya zo sai ya ɗauka wannan bishiyar ma ya za a yi dan adam ya shiga, bayan sai da annabin ya shiga sannan bishiyar ta zo. Eh.
وأمر أمامتين
Manzo Allah sallallahu Allah madaukakin sarki ya umarci hamamatayn tattabaru guda biyu suka tsaya a bakin kogon, irin wato tattabarar da kayi motsi za su tashi, to sai ga su a bakin kogo, kaga an sake batar da su cewar ba za su gane ba.
ووقفتا بفتح الغار. أيوة.
Eh, wiqayatul lahi kenan a garin an mudafatu min ad-duru'i wa an min al-ludami. Wa fi hadisin akhara, ya zo a cikin wani hadisi daban.
وأن العنكبوت نسجت على بابه.
Eh, sai da ya zamanto an sami wato gizo-gizo ma ya zo ya yi saka akan wannan alababi a bisa ƙofa wannan kogon. Kaga ba zancen ka ce wannan abun a wato yanzu aka yi shi.
فلما أتى الطالبون له
Yayin da masu nema suka zo suka ga wannan nanka, sai suka ce
ورأوا ذلك قالوا: لو كان في أحد
ai da akwai mutum ɗaya a cikin wannan kogon,
لم تكن العمامتان ببابه،
da wayannan tattabaru guda biyu ba su kasance a wannan ƙofar ba.
والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع كلامهم،
Annabi kuwa ina jin zancensu a lokacin, domin ga kafafunsu nan ma ana gani. Sai ko suka juya.
وانصرفوا. وعن عبد الله بن قرط
An kawo daga Abdullahi dan Qurdin, an kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an kawo masa wato taguwai guda biyar, koko guda shida, koko guda bakwai, dan ya soke ta a ranar Idi.
قرب إلى النبي صلى الله عليه وسلم بدنات خمس أو ست أو سبع لينحرها يوم العيد. نعم.
Fasdalabna ilayhi, to sai ko wannan dabbobi suka dinga gaggawa zuwa manzon Allah.
فاستلفنا إليه
Bi ayyuhunna yabdau, kowace tana son da ita annabi zai fara.
بأيهن يبدأ. وعن أم سلمة
An kabo daga Ummu Salama, Allah ya kare yadda gare ta.
كان النبي صلى الله عليه وسلم في سهراء
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin sahara, Sai ko wata barewa ta kira manzon Allah, ta ce, ya ma'aikin Allah.
فنادره
Sai manzon Allah ya ce, menene buƙatar ki?
ما حاجتك؟ قالت: سادني هذا الأعرابي.
Sai wannan barewa ta ce, wannan balaraban ƙauye ne farauce ni.
ولي كشفان في ذلك الجبل.
Ta ce, ina da 'ya'ya guda biyu tagwaye a ƙarƙashin wannan dutsen.
نعم.
Saboda haka ka sake ni ya Rasulullahi hatta azhaba fa urdihu ma wa arji'u. Yace har sai na je na shayar da wayannan tagwaye guda biyu sannan dawo.
نعم. وأرجع.
Na dawo.
قال: أو تفعلين؟
Sai manzon Allah ya ce, zaki haka ko idan aka baki dama?
قالت:
Sai ta ce, wallahi zan yi ya Rasulullahi.
وأطلقها.
Eh, a wata ruwaya ta ce, ya Rasulullahi, idan ban yi ba, to ashe ni ce mafi sharri, wato fiye daga mai cin riba.
نعم.
Eh, ashe cin riba musifa ce babba, Allah ka kiyaye mu da ita. Qalat, take cewa na amfa da daga ha manzo Allah sai je kwance ta. Da ya kwance ta sai ta tafi, wa raja'at, ta dawo. Annabi kuma yana gurin, bai ba gurin ba saboda amana.
فأوثقها.
Annabi ya fara daddaure ta bayan ta dawo, tana ta alƙawari ta dawo din, yana daurewa fanta ba da arabi, shi ba kauye sai farka.
وقال: يا
Sai ce, ya ma'aikin Allah, kana da buƙata ne?
قال: أطلق هذه.
Sai ce, buƙata ta shine ka saki wannan barewa gaba ɗaya.
فأطلقها.
Sai ko ya sake ta.
وخرجت.
Sai ko barewa ta fito tana gaggawa a cikin sahara, tana cewa, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
أشهد أن ومن هذا الباب ما روي من تسخير الأسد لسفينة.
Yana daga cikin wannan babi dai abin da aka rawaito na daga yadda Allah ya hore zaki ga Safinatu.
مولى رسول الله صلى
Safinatu bararren manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da shi ma yana daga cikin wanda ya sha jinin manzon Allah. Eh, wanda suka sha jinin manzon Allah cikin sahabbai, Abdullahi bin Zubair, wato Malik bin Sinan, baban Abu Sa'id al-Khudri, sai kuma shi wannan Safinatu maula Rasulullahi. Kuma dukkan su annabi ya halatta musu. Eh, kuma ya ba su aljanna saboda haka. Shi wannan ya ce wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Wannan kuma ya ce wanda yake so ya ga dan aljanna yau a ban kasa, to ya kalli wanda jini na ya hada jinin sa. Eh, ba da Allah ya ce, annabi ce ba da jini ya hada jinin mutum, ai ba wannan mutumin azaba.
إذ وجهه إلى معاذ.
Manzala ya aiki Safinatu zuwa Mu'azu dan Jabal, shi kuma yana can garin Yaman.
ولقي الأسد.
To yana tafiya cikin daji sai hadda zaki.
فعرفه أنه مولى رسول الله صلى الله
To shi zaki ƙara gudu ne, ba zancen ka ce zaka gudu ya ƙyale ka. Kawai sai isunku ya ce masa, ka ga wani annahu maula rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni fa yaron annabi Muhammad ne. Kuma wa ma'ahu kitabu, ga ma littafin annabi Muhammad ya aike ni da shi.
فهمهم.
Sai aka ga wannan zaki yayi gurnani.
وتهنى عن
Eh, wata na haye ko ya matsa ana da gaban tabarki, ma'ana ya buɗa masa hanya. Eh.
وذكر في منصرفه مثل.
Ya ambaci irin wannan ya ƙara faruwa a wajen dawowar shi Safinatu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwaya daban anu daga annabi sallallahu daga shi Safinatu cewa wato jirgin ruwa ne ya karye da shi.
أن سفينة
Wato kaga jinasi ne nan ko ta mi shi Safinatu jirgin ruwa, Safinatu kuma sunan sahabin manzon Allah. To shi ya hau jirgin ruwan sai ya karye da shi. Fa kharaja ila jaziratin, sai ya fito zuwa wani tsibiri a cikin ruwan.
فإذا الأسد.
Sai ga zaki.
وقلت: أنا مولى رسول الله صلى الله
Sai na ce da shi, ni fa dan yaron manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
وجعل يغمز
Sai wannan zaki ya haɗu yana zunguri na bi man kibi da kafadarsa zakin.
حتى أقامني.
Har sai da ya tsaye da ni akan tabarki, ma na nuna masa yadda zai bi hanya dar ya tafi ya sauka lafiya.
وأخذ عليه السلام بأذن شاة.
Eh, an ce lokacin da ya tsaye da shi akan tabarki sai da ya durƙusa ma yayi sallama shi zakin ga aikin manzon Allah, takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأخذ
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi riko yayi riko da wato kunnan wata tinkiya na wasu mutane daga kabila Abdul Qais, tsakanin yan yatsunsa masu girma, sun makalla sai ya cika fasara laha saman, sai ya zamanto alama ta bayyana a kunnan wannan dabba.
شاة لقوم
To ba a nan ta tsaya ba, wa baqiya zalika al-asar fiha wa fi nasariha ba'du. Sai gashi duk wannan dabbar, ita wannan dabba, duk abin da za ta haifa sai an gan shi da wannan gurin da annabi ya riƙe. Eh, wannan asarin sai ya bayyana a cikin ta.
وما روي عن إبراهيم بن
Da abin da aka rawaito daga Ibrahim dan Hammadin da isnadin sa na daga zancen nan al-Himar jaki wannan da annabi ya same shi a yaƙin Khaibar.
من كلام الذي أصابه وقال له
Annabi ya tambaye shi ya sunansa, sai ce sunansa Yazid bin Shihabin.
سماه النبي
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da Yafuru.
وأنه كان يوجهه إلى دور أصحابه.
To shi wannan jaki na Annabi sallama, Annabi ya kasance na aikensa zuwa gidajen sahabbai.
ويضرب عليهم الباب.
Da ya je sai ya kwankwasa ƙofa da kansa, sai ya kira su.
ويستدعي.
Annabi na kira, da ka gan shi a ƙofar gidanka to ka san Annabi ya yi aiki.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات
Kaji ba? Cewa manzo Allah sallama yayin da ya tafi gidan rahama,
تردى في بئر
sai kawai ya fada cikin rijiya saboda ba zai iya haƙuri ba manzon Allah ba. Da soso zuciya ta shi wannan jaki, sai ya rasu a cikinta.
وحزنا. وحديث الناقة التي
Da kuma hadisin nan na annaqati, taguwa wannan da ta shaida ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abocinta,
أنه ما سرقها.
cewa ba sata yi ba sata ta yi ba, kuma cewa ita mulkinsa ce.
أنها ملك. وفي حديث العنز رسول الله صلى الله عليه وسلم في عسكره.
Ya zo a cikin hadisin nan na akuyan nan da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sansaninsa,
وقد أصابهم عطش.
A lokacin kishirwa ta kama sahabban manzon Allah,
ونزلوا على غير
kuma gashi sun sauka a gurin da babu ruwa, kuma sun kai mutum 300, sun kai mutum 300.
وهم زهاء. فحلبها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shikenan sai manzon Allah sallallahu sai tatsi nonon wannan akuya, sai ya kosar da wannan rundunar baki ɗaya.
فأروى الجند. ثم قال لرافع.
Sai manzo Allah ya ce da Rafi'u, ɗaya daga sahabban, ya ce je ka daure wannan dabbas, amma ina ga ba za ka iya ba.
وما أراك. فربطها.
Sai ko je daure tan, sai ya zo ya same ta tana ta warware ta tafiyar ta.
فوجدها. نعم، رواه ابن قانع.
Ibn Qani ne wato ya rawaito wannan da wani nasa.
وفيه قال رسول
A cikin wannan ruwaya tasa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa wanda ya zo da ita shine ya tafi da ita.
إن الذي جاء بها هو الذي قال
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga dokin nan nasa.
وقد قام إلى الصلاة.
A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi sallah a shashin tafiye-tafiyensa, sai ce kakka bar wannan guri, Allah ya albarka gare ka, har sai mun gama sallan mu.
لا تبرا. بارك الله. حتى نفرغ من وجعله قبلته.
Manzo Allah sai sanya shine sutura ta alƙibla.
وما حرك عضوا.
Ai ko jela bai kada ba har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah sallallahu alaihi wasallama.
حتى ويلتئ بهذا ما رواه.
Abinda Imam al-Waqidi ya rawaito ya ina riskuwa da wannan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ya aiki manzanninsa zuwa sarakuna, sai ga mutane shida sun fito daga cikinsu a wannan rana guda ɗaya.
أن النبي فخرج ستة فأتبع كل رجل
Sai ya zamanto kowane ɗaya daga cikinsu ya zama yana yin zance da harshen mutanen da aka aiko shi zuwa gare su.
يتكلم والحديث
Kaga hadisi a cikin wannan babi mai yawa ne.
وقد جئنا منه بالمشهور.
Kuma hakika mun zo da wanda yake mashhuri cikinsa, da irin abin da ya auku a cikin littafin nan na jagorori.
وما وقع. فصلا.
Fasali kenan da ka rabe mana a cikin raya matattu da zancen nan nasu,
وكلام الصبيان.
da kuma zancen asibiyani, ƙananan yara, da ma waɗanda ake shayarwa, da kuma yadda suka shaida ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa annabin Allah ne.
نعم. وشهادة. حدثنا أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه.
Abul Walid ya zantan mana, shine Shamu dan Ahmad al-Faqihu, malamin furu'a ne, bi qira'ati alai, da karatu da ne a gunsa, malami ne. Eh, malami ne na fiqhu, masanin ilimin fiqhu ne, kuma yayi muwadda sharhi, kuma malamin alƙaliyar ne.
والقاضي أبو
Da kuma alƙali Abul Walid Muhammad dan Rushdin al-Hafid kenan.
Na'am.
Eh, wato al-Hafid, ka san shi Ibn Rushdin kala biyu ne. Akwai Ibn Rushdin al-Jadd, shine wato mai albayan wa tahsil kenan. Sannan akwai Ibn Rushdin al-Hafid, shi kuma mai Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi. To wannan shi din al-Hafid din shine malamin alƙali iyar. To yake cewa ya zantar da ni.
والقاضي أبو
Da kuma alƙazi Abu Abdullahi Muhammad dan Isa Tamimiyu da wani wannan. Duka na ji daga wayannan malamai guda uku, kuma duk sun min izini. Ka ji fa yadda ake gaba karatu, ba wai kawai mutum ya je kasuwa ya sayar littafi ya ba da karatu ya ce ya zama malami ba. Wannan akwai matsala. Shi yasa duk lokacin da aka samu kai a haka, to za a ga matsaloli sun faru da yawa. Kuma wannan hanya hatta 'yan boko ita suka ɗauka. Ba zai yiwu a samu theory ba sai an samu practical. Ba dama a ce wai kawai dan ka karanta abu kawai shikenan, a sai an zo an gwada ka tukunna. To haka malamai suke yi. Yanzu misali likitanci koyarsa ake yi, karanta shi ake. In an karanta kuma sai a je a samu a je a gwaggwada a ga cewa likitancin nan ya faru, an iya shi, an aiwatar, an bi mutum ya sami diploma, ya sami digiri, ya sami masters, ya sami Dakta sosai.
Ya zama professional a cikin wannan ɓangaren, to sai ce ya zama babban likita. Kowane irin abu za a iya magana a kansa, amma ba zai daidai da likitan da bai taba zuwa makaranta ba amma ya iya turanci. Duk littafin turanci da ya gani na likitanci ya karanta shi. Ba zai yi kai dai kai kanka da za a ce ga wani naka a bashi a ba wa za ka ba yayi wa ɗanka operation ko ya ɗan uwanka operation, ba ka ba wa mai researching ba. To haka lamarin fa yake. Ba za ka ba wa malami, malami ba zai zama kawai dan yayi research bari ya inganta hadisi, bari ya rauna hadisi ba. Bayan ga ka'ida da malamai suka sa doka, sai wanda ya kai wannan matsayin yayi karatu a gurin malamai, malaman suka shaida yayi karatu a gurin su. To duk irin wayannan abubuwan su ne ake barin su, shi sa ake fada cikin faganniya kala kala. Karatun ma an ki karɓarsa a wajen malaman, duk ga malaman nan suna nan, sai sun je sun rasu, mun shagwaba ta hana mu zuwa gurin su. Sai an je an neme su an rasa, kuma zuwa shiga cikin wani yanayi baki ɗaya. Allah ka kiyaye mu. To saboda haka wannan shine abin da ya zama wajibi, musamman samarin mu a jajirce wajen zuwa malamai a yi karatu a gurin su, to sai ga an samu albarkar rayuwa baki ɗaya da ake buƙata. Amma ba a yi ba, to matsala za ta faruwa. Eh, na taɓa gaya mana akwai ran da na taɓa wucewa irin masu research ɗin nan, yana karatu, ruwan sama ya kama na a lokacin sai ya shiga masallacin, sai ana karatu sai yake cewa a hadisin nan da aka rawaito cewar idan mutum yana sallah wani zo zai ƙetare gabansa, to ya dan matsar da shi, ko fa in aba falyuqatilu fa inna ma huwa shaytanu, in yaqi falyuqatilu. Wai da ya zo fasara wannan gurin sai ce fa in aba, in yaqi, falyuqatilu, ya kashe shi, fa inna ma huwa shaytanu, domin wannan shaytan ne. Kuma ya zo ya yada a lasfika a masallaci, jama'a duk suna ji, yara na ji, wani ma bai san karatu ba yana ji. Kaga shikenan sai a ce addinin namu na ta'addanci ne, tun daga shi kawai daga ƙetara masalla kawai sai ya kashe mutum. To an baka dama ka ringa yau da bindiga kenan a cikin aljihunka in baka yi sallah. To wannan duka ya faru saboda research ake, ba karatu ake a gurin malam ba. In karatu ake a gurin malam, kana faɗar falyuqatilhu zai gaya ma bi ma'anarsa. Tunda a larabci in an ce falyuqatilhu, qatala ai fili ne wanda yake wato ala wazni fa'ala. Duk inda ga irin wannan fi'ilan ma'anarsa alfi'ilu minis ne, aiki ne na mutum biyu, yawwa yaƙi kenan. Amma qatala shine na kisa. Kaga su wato ba nau'in fa'ala ba, a'a fa'ala shine na kisa. Da ta ce falyaqtulu to shine kashe shi, amma falyuqatilu kaga na farko ma ya saba zancen manzon Allah, ya kuma kirkira ya ga, kuma dama annabi ya faɗa, wanda ya faɗi magana ya ce annabi ya ce, to ya samu gurin zaman sa a cikin wuta. To saboda haka an shiga cikin wannan matsala ƙwarai da gaske. Eh, to saboda haka wannan na kasa hakura, sai bayan da aka fita to malam ai na ka samu wannan karatu haka. Eh, ya ce ai wallahi na bincika, akwai littafin Bassam, akwai littafin wane ne, din na duba sharhin na kasa na haka dai, shi sa kawai sai na fito sai na karanta. To haka ake yi aka lalata ba malamai a ungoku. Ai ba za ka rasa malamai a ungoku ba, ko ma ka je ka tambaye su menene wannan gurin, sai ka zo ka faɗa mu al'umma. Amma yanzu ka zo ka gaya mutane kuma shikenan ka bar su, wani daga nan ya ji ya tafi, shi a gurin sa in ya kisa ma halal ne. To saboda haka wannan kuskure ne babba. Shi sa malamai suka ce ma'anan ma faluqatul nan, wasu daga cikin malamai suka ce ma'anarsa kawai ya la'ance shi, qatalahum Allahu anna yufakuna, irin ta ce kawai qutila kharrasuna shine ma'anarsa. Amma ba a ce za a yi rigima ko za a yi wani abu makamancin irin wannan ba. To Allah ya sa mu dace. Amin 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 amin. Qalu hadathana Abu Ali ko?
قالوا حدثنا أبو
Wayannan malaman na alƙali guda uku suka ce Abu Ali al-Hafiz ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Shi kuma ya ce Abu Umar ibn Abdul Barri annamiri ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو زيد.
Shi kuma ya ce Abu Zaidin al-Marwazi ya zantan mana.
عبد الرحمن.
Shine Abdurrahman dan Yahaya.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Ahmadu dan Sa'idu ya zantan mana.
قال حدثنا ابن الأعرابي.
Yace Ibn al-Arabi ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abu Dawud sahibu sunan ya zantan mana.
قال حدثنا
Yace Wabu dan Baki ya ce ya mana hadisi daga Khalidu wanda shine da Hanu.
عن محمد بن عمرو.
Shi kuma daga Muhammad dan Amrin.
عن أبي
Daga Abi Salamata. Daga Abi Hurairata, Allah ya kare yadda gare shi.
أن يهودية
Cewa wata Yahudiya
أهدت للنبي صلى الله عليه وسلم بخيبر شاة.
Ta kawo hadiya a Khaibara, ta kawo manzo Allah shatan, wato a tinkiya ce musuletin soyayya.
سمتها.
Amma ta shafe ta da sammu, ta yi mata wato ta sa dafi a cikinta, aka kawo manzon Allah. To shikenan fa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minha, manzo Allah ya ci daga wannan nama, dan ta san manzo Allah ya san naman karfata, sai aka samu naman karfata sai aka masa wannan aikin. Eh, wa akala alqawm, mutane ma suka ci baki ɗaya. Fa qala, sai manzo Allah ya ce Irfa'u aydiyakum, ku ɗauki hannayenku, fa innaha, domin ita wannan karfata, akhbaratni annaha masmumatun, ta ban labarin cewa sammu akai a jikinta. A wannan gurin fa mata Bishir bin Bara, Bishir dan Bara sai rasu. Eh.
وقال لليهود
Manzala ya sai manzala ya faɗa ga ita wannan bai hudiya ya ce,
ما حملك على ما صنعت؟
Me yasa kika yi wannan abin?
قالت إن كنت نبيا لم يضرك الذي صنعت.
Sai take cewa, idan kai annabin Allah ne, Abin nan da na yi ba zai cutar da kai ba.
وإن كنت ملكا
Idan kuma sarki ne ko sarauta kake buƙata, to sai in hutar da mutane da gare ka.
أرات الناس قال فأمر بها
Kala a wannan ruwaya sai ya ce, sai manzo Allah ya umarni da ita sai aka kashe ta saboda Bishir dan Bara'u ya rasu, sai aka yi kisasi aka kashe ta. Eh, a wannan ruwaya. Amma wata ruwaya ta nuna cewa annabi afuwa ya mata baki ɗaya. Eh, to amma a nan wajen muna magana akan raya matacce. To me ka wannan bayanin? To alƙali abin da yake nufi, wato Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabi, to sai Allah ya ba manzon Allah sama da ita. To a nan sai alƙali ke faɗa sama da abin da ya ba annabi Isa. Annabi Isa yana raya matacce kamar da Qur'ani ya tabbatar. To amma idan ya tashi sai ya nafila raka'a biyu, sai ya je wato ya roki Allah, sai ya ganin da nan wato na kabari ya tashi. To shi manzo sallama ba dama shi mutum idan yayi magana bayan ya tashi daga mutuwa, wannan ba zai zama abin mamaki ba fiye da tashin nasa. To amma abin mamaki a nan sai gashi wato dabba ce, dabba ba ta magana, kaga ta mutu. Bayan ta mutu ga sammu da aka yi a jikin dabbar, bayan an je an yanka an soya an zuba sammu, sannan sai kuma gurin da baya magana sai yi magana. To wannan shine abu lagu daga mu'jiza annabi Isa, domin dama mutum in yi magana ya dama baki ne da shi yana magana, amma shi wannan kuwa karfata ce, a karfata fa aka yi magana. To wannan shi yafi ban mamaki fiye da na annabi Isa alaihi salatu wassalam.
وقد روى هذا الحديث أنس.
Anas dan Maliku ya rawaito wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim.
وفيه قال قتلت.
A cikin sa yake cewa Wai sai ita wannan matar ce wai ta nufin za ta yi butunci ga annabi.
وقال
Sai Allah a manzo Allah yake cewa da ita,
ما كان الله ليسلطك على ذلك.
Allah ba zai sallaci akan wannan aikin ba.
وقالوا نقتلها.
Sai sahabbai suka ce, mu kashe ta.
قال
Sai manzo Allah ya ce ku ƙyale ta.
وكذلك
Haka nan an rawaito daga Abi Hurairah ta daga ruwayan nan ta wato wani Wahabu. Qala sai ya ce, annabi bai bujiro gare ta ba.
وما أراد ورواه أيضا جابر بن عبد الله.
Jabir dan Abdullahi sahabi dan sahabi ya rawaito wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وفيه في هذه
A cikin wannan ruwaya ya ce ai wannan zira'i ne ya zantar da ni.
قال ولم يعاقبها.
Kala ya ce bai mata hukuma ba.
وفي رواية
Ya zo a cikin ruwayan nan ta Hassan al-Basri cewa cinyar dabbar ce take magana da ni, annaha masmumatun, cewa an yi samu a cikinta.
أن فكدها وفي رواية
Ya zo a cikin ruwayan nan ta Abi Salamata dan Abdurrahmani ya ce take cewa Sai ita wannan karfa ta ce ni fa abin yi wa san mace ya Rasulullahi.
إني مسمومة. وكذلك
To haka nan Ibn Ishaq ya ambaci wato wannan labari, ya faɗa a cikinsa ya ce sai ya yafe mata.
وقال فيه وتجاوز عنها. وفي الحديث
Ya zo a cikin ɗaya hadisin daga Anas dan Maliku cewa shi ya faɗa ya ce,
أنه وما زلت أعرفها في لهوات
ya ce wallahi ban gushe ba ina gane wannan naman a makogarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
عليه وسلم. وفي حديث
Ya zo a cikin hadisin nan na Abi Hurairah ta Allah ya kare yadda gare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wato rashin lafiyar da ya kaura cikin ta, ya ce ma zalat ukratu Khaybar tu'awiduni, ya ce abin nan da nace a Khaybara bai gushe ba yana konkomo yana ta taso min falana awanu, yanzu lokaci yayi kada ta abhari ta yanke min jan yaro na.
أن رسول الله مات
Shi yasa aka ce annabi sallama wato yayi shahada. Yawwa, tunda kaga daga cikin abubuwan da annabi ya faɗa na abin da Allah ya ba shahidai yana da girma, to manzon Allah shine jagoran shahidai. Kaga a nan wajen an masa shahada, amma saboda ƙarfin annabta da faɗin Allah wallahu ya asmuka minan nasi, to sai ya cika wannan shekarun nasu 63 sannan Allah zai karɓe shi. Shi yasa manzo Allah ya ce to kaga a nan wajen an hada masa kenan baki ɗaya. Amin.
وحكى ابن إسحاق
Ibn Ishaq sahibul magazi ya kaito
إن كان المسلمون
sha'anin da lamarin musulmai sun kasance suna ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi gidan rahama yana shahidi tare da abin da Allah ta'ala ya karrama shi na daga annabta.
لا يرون أن مع ما أكرم قال ابن
Ibn Sununin ya faɗa, malaman hadisi sun haɗu
جماعة أهل الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل اليهودية التي سمته
cewa Manzo Allah sallallahu alaihi ya kashe wannan bayahudiya wadda ta yi masa ta yi san mu gare shi.
وقد ذكرنا اختلاف الروايات في ذلك عن أبي هريرة وأنس وجابر.
Hakika mun ambaci sabanin ruwayoyi a cikin wannan nanka daga Abi Hurairata da Anas dan Maliku da Jabir dan Abdullahi.
وفي رواية ابن عباس رضي الله عنهما أنه دفعها لأولياء بشر بن البراء وقتلوها.
Ya zo a cikin ruwayar nan ta Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda gare su, cewa ya ba da ita ga waliyan Bishir dan Barra, sai ko suka kashe ta. To haka nan an yi saɓani a cikin kashe wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wa wato Nabi dan Asamu wanda ya sihiri ga Annabi.
وكذلك قد اختلف في قتله للذي سهره. نعم نعم. قال الواقدي: وأبو أنه أثبت عندنا.
Imam al-Waqidi ya ce afuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Labi dan Asamu shi ya fi tabbatuwa a gurinmu.
وقروي عنه أنه قتله.
An rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa kashe shi.
وروى الحديث البزار عن أبي سعيد وذكر مثله، إلا أنه قال في آخره: فبسط يده وقال: كلوا بسم الله.
Bazzaru ya rawaito wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, ya ambaci misalin sa, sai da cewa shi ya faɗa a ƙarshen sa ya ce sai shimfiɗa hannunsa wa ƙala ya ce kulu bismillah, ku cire sunan Allah, ba abin da zai muku. Sai ko muka ci.
فأكلنا. وذكر اسم الله فلم تضر منا أحدا.
Aka ambaci wato sunan Allah, to sai zaman tuba wanda ta cuta a cikinmu.
قال القاضي أبو الفضل: فأكلنا.
Alƙazi Abul Fadl ya faɗa. Wa qad kharaja hadith ash-shafi.
وقد خرج حديث الشاة المسمومة آل السيد.
Ma abota sahihi Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin nan na wannan tinkiya a bayyi wasan mu.
وخرجه الأئمة، وهو حديث مشهور.
Sannan jagorori sun fitar da shi. Wannan hadisi ne wanda yake mashhuri.
واختلف أئمة أهل النظر في هذا الباب.
To yanzu kuma an gama da wannan magana. Sai magana akan ya aka yi suka yi maganas. Ya aka yi magana ta fito daga jikin karfata. To shi ne ce ma'abota tsokaci daga wannan babi sai suka yi saɓani.
نعم.
Famin ƙa'ilin ya ƙulu, wani yana cewa huwa kalamun ya halqu Allah ta'ala fi shatil maita. Isha ai Allah ne yake halittar zancen a cikin wannan dabba wata ke matacciya.
أو الحجر أو الشجر، وحروف وأصوات يحدثها الله فيها ويسمعها منها
Koko dutsen, koko ita bishiya da aka wuce a baya. Yace kuma wai harufa ne da wasu saututtuka da Allah ta'ala yake fara wafiya cikin ta, kuma ake ji min hada gare ta ba tare da ta caccanja motsinta wato kamanninta ba da cirato ta a yadda take.
دون تغيير أشكالها ونقلها عن هيئتها. وهو مذهب الشيخ أبي الحسن
Wannan shine matafiya Ash-Shehu Abul Hasani Al-Ash'ari, shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a kenan, da Alƙazi Abubakar Al-Baqillani, Allah ya jin kai gare su.
والقاضي أبي بكر رحمهما الله. وآخرون ذهبوا إلى إيجاد الحياة بها أولا، ثم الكلام بعده.
Wasu ko malaman sun tafi zuwa ai sai an fara samar da rayuwa biha da ita awwalan da farko, sannan sai an samar da zance ba da bayansa.
ووكي هذا أيضا عن شيخنا أبي الحسن.
An hakaito wannan har ila yau daga shehun namu Abul Hasan al-Ash'ariyu.
وكل معتمد، والله أعلم، إذ لم نجعل الحياة شرطا لوجود الحروف والأصوات، إذ لا يستحيل وجودها مع عدم الحياة.
To dukkan wannan dai abin ɗauka ne, Allah ne masani, domin dai ba mu sanya rayuwa ta zamanto sharɗi ba don samun haruffa da saututtuka, domin samuwar ta babu tana ba ta wato samuwar ta ba ta koruwa tare da rashin rayuwa da majarraja da matsaraitarta.
نعم، بمجردها. فأما إذا كانت عبارة عن الكلام النفسي.
Amma idan an ce wato abin da ake nufi wato fassara ce ta alkalamin nafsi, fala budda min shar'il hayati la, to nan ba makawa sai an sami sharɗin zance a rayuwa a cikinta.
نعم نعم، إذ لا يوجد كلام النفسي إلا بحي، خلافا للجبائي.
Domin dai ba a samun zancen nan na rai sai daga wanda yake mai rai. Saɓani ga Juba'i, malamin wato Ash'ari din a zamaninsa, kuma wato mijin mahaifiyarsa.
نعم نعم
Eh, domin shi Ash'ari agwal ne a gidan Juba'i.
نعم.
Eh, to amma dai kuma shi Juba'i ba mutazile ne, jagoran mutazilawa, to kuma har ya koya wa shi Ash'ari din. To amma daga baya bayan cika shekara 40 sai Allah ya kira shi zuwa gare shi. Eh, ita ya ga ya mafarki da manzo Allah. Annabi ya ce masa, ah, yanzu kai Ash'ari ba za ka zo ka taimaki sunnata ba? Domin a lokacin duniya ta cika da wato mu'tazilanci. To amma daga baya sai Allah ya sa bayan ya yi mafarki da manzo Allah yau isa ke yi, isa ke yi, sai ya fito nan da nan Allah ya shirye shi ya dawo kan tafarki na gaske. Ya fito masallacinsa. Dan fa wannan lokacin a da ya yi rubuce-rubuce da yawa. Yana da tafsiri ma mai suna Al-Muhtazin, an ce juz'i 400 ne a wancan lokacin. Amma duk da haka ya fita ya bar wannan baki ɗaya, ya zo ran Juma'a irin wannan ranar, ya hau kan mumbari ya ce ayyuhan nasu man arafani faqad arafani, wanda ya sani ya sani, wa man lam ya'rifni, wanda ko bai sani ba, fa ana Abul Hasan al-Ash'ari, ni ne Ash'ari. Daga yau na dawo daga dukkan aqida da nake kudurewa a da, na cewa Allah bai da sunaye bai da sifofi, na cewa aljanna da wuta ba halicce su ba, na cewa Allah wato irin da wannan aqidin nasu cewa akwai mutane, akwai bayan wuta da aljanna kuma akwai wani gurin daban a ranar kiyama, akwai mumini, akwai kafiri, akwai lawala.
Shi laysa bi mu'minin wa laysa bi kafirin. Yace to duk wannan na bar wannan aqida baki ɗaya, na da kan tafarkin sunna. To shine ya dinga bin wato abin da magabata suke kai na sunna ta manzon Allah, ya dinga tabbatar da shi. To shine a ash'ariyya kenan. To su ne jama'atu Ahlus sunna wal jama'a kenan. Dai na zan ce Ahlus sunna wal jama'a, in ba ash'arinci ake ba, to yan fashin sunan ne. Eh, yan fashin sunan ne. Allah ka kiyaye mu. Eh, min bayan sai na daga tsakanin wato masu malaman tauhidi na firƙoƙi a cikin kore samuwar zance wanda yake da lafazi da haruffa da saututtuka, suka ce ai dole sai an same shi daga mai rai wanda yake an masa tarkibi,
من بين في على نعم تركيب من يسير
a bisa tarkibin wanda furuci zai zama ya inganta daga gare shi na haruffa da saututtuka.
والتزم ذلك
Ya razumta wannan ka a cikin tsakonkwani da kututturen dabino da karfata.
قال إن الله خلق
Wai sai ya ce, ya ce wai Allah madaukakin sarki ya halitti rayuwa ne a cikin wayannan abubuwa da aka faɗa, sannan ya keta mata baki da harshe da ala wanda ya bata dama na yin zance.
وخلق لها
To alƙali zai raddi ga Juba'i, sai ce kaga wannan laukana da haka ne, ai da cirato shi ya zama, da himmantuwa da shi ya zama ya fi ƙarfuwa daga himmantuwa da cirato tasbihin nan nasa da kuma wato wannan bege da aka ce kuturin dabino yayi.
وهذا لكان نقله
Inda a ce sai an yanka bakin an sa sun iya magana, to ai da an rawaito sai a ce to an ga baki yana motsi a jikin kuturin dabino, ko an ga baki yana motsi a jikin karmata, to duk ba rawaito ba. Domin da rawaito wannan shine yafi wato yafi karfafuwa, yafi himmantuwa da cirato wancan abin da aka faɗa a baya. To kuma wannan karama ce ta alƙali Iyad, tunda yanzu gashi muna kunna rediyo muna jin hira, ka ji magana tar, ko a kunna memory ko a ji karatu tar. Eh, daga cikin nan ma jiya zannan Kano, Allah ya kara masa lafiya, ya kira ni da jiya cewar yana Indiya ma ba shi da lafiya, amma duk karatun nan yana ganin sa, duk karatun da ake a nan yana ji, yana ganin abubuwan da yake. Saboda haka a masa addu'a Allah ya kara masa lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda kaga ashe ba sharadi ne sai an samu rayuwa jikin abu za a ji magana ba. A ba sharadi ba ne ba, domin da haka ne da rediyoyinmu da talabijin ɗinmu duk sai an musu baki, ko ba haka ba? Yau an ga harshe da aloli da haƙora sana dinga magana. To lamarin ko ba haka ba ne ba. Wannan karama ce a zamanin alƙaliyar duk ba wayannan abubuwan, amma yanzu gashi duk mun gani idan mu. Amin.
ولم ينقل أحد
Babu ɗaya wato daga ma'abota sira da ya rawaito da ma'abota ruwaya, ba wanda ya rawaito wani abu daga wannan. To sai wannan ya shayar absasar yadda da awahu da awar shi Juba'i, ma annahu la darurata ilayhi fi nazari, tare da cewa babu abin da ya zama tilas zuwa ga wannan a cikin tsokaci.
نعم.
Wal huwa fawqa Allah, Allah shine mai gamdakatar, Allah ya mana.
آمين. وروى وكيع عن فهد بن
Malam Waki'u ya rawaito, ya daga wannan hadisi daga Fahad dan Adiyata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an zo masa da wani ƙaramin yaro.
أن النبي قد شب.
Yaron ya fara girma, lam yatakallam qad, bai taba magana ba har yanzu.
فقال
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, wane ne ni?
من أنا؟ فقال
Sai ko ga wannan ya faɗa ya ce rasulullahi ne, kuma tun daga nan bai ƙara magana ba.
وروي عن معرض بن
An kamo daga Mu'arrid dan Mu'ayqibin ya ce na ga daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na ga abin mamaki.
رأيت من صلى الله عليه وسلم في أبي سبيل
Yace an zo da wani ƙaramin yaro ran da aka haife shi, sai aka ambaci irin wannan.
وذكر وهو حديث
Shine hadisin nan na Mubarakul Yamamati.
ويعرف
Ana ma kiran hadisin da hadisin sha sunata, sunan wanda ya rawaito hadisin.
وفيه قال له النبي صلى الله عليه وسلم
A cikin wannan hadisi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kayi gaskiya, Allah ya albarka a cikinka.
صدقت. بارك الله ثم إن
Sannan shi wannan yaro bai ƙara magana ba ba da bayan magana da ya da Annabi, har sai da ya girma ya kai lokacin yin magana.
كان يسمى مبارك.
Ya kasance ana kiransa Mubarakul Yamamati.
وكان هذه القصة بمكة
Wannan kisa za kasance a Makka a hajjin bankwana.
وعن الحسن أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له
An kabo daga Hassan al-Basri. To wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi labari
أنه ترى بنية له
cewa ya sa wata yarsa a cikin wani kwari, wato yayi wannan wa'adul banata da ake yi, ya je ya sa wato dan yarsa a cikin wani kwari guri kaza.
فانطلق معه
Sai manzon Allah ya tafi da shi zuwa wannan kwarin.
ونادى
Annabi ya kiraye ta da sunanta, ya kewance, ki amsa min da izinin Allah.
أجيبي فخرجت.
Sai ko wannan ya ta fito.
Tana cewa Amsawarka ya Ubangiji da tagomashinka.
لبيك. قال لها إن أبويك قد أسلما.
Sai manzon Allah ya ce da ita, hakika iyayenki guda biyu sun musulunta.
وإن أحببت أن أردك علي
Idan kina so na dawo da ke zuwa ga iyayenki guda biyu. Ƙala take cewa la hajata li fihi ma, ban da buƙata cikin su. Wajadtu la khairan li minhuma, na samu Allah ya fi min fiye da su. Kaga nan wajen an daidaici mu'jiza Annabi Isa, da zan kawo wadda ta fata Annabi Isa, yanzu kuma an kawo irin ta Annabi Isa. To yanzu za a ƙara ma ci gaba, ya zama to sahabbai ne ma ke yi ba ma annabi ba.
وعن أنس أن
An kawo daga Anas dan Maliku cewa wani saurayi daga cikin mutanen Madina ya rasu,
وله أم عجوز
yana da mahaifiya wata ke dattijuwa makauniya.
فسجينا
Sai muka je muka yi wa yaron sutura, sai muka je muka yi mata ta'aziyya, ɗanki da kika zo da shi ya rasu.
وعزينا وقالت مات ابني؟
Sai take cewa A yanzu ɗan na ya rasu?
قلنا نعم.
Muka ce ƙwarai.
قالت الله إن كنت تعلم أني
Sai take cewa ya Ubangiji, idan ka san cewa ni na yi hijira zuwa gare ka kuma na yi hijira zuwa ga annabinka, dan ka taimake ni a bisa dukkan tsanani da ya dame ni,
وإلى رسولك رجاء أن تعينني ولا تعملن علي هذه
to Allah ka ɗora min wannan musiba.
وما برينا
Ya ce ai ban bar wannan guri ba, kawai sai wannan yaro iyaye tufafi, wannan abin da aka sa masa, ya sunansa ba?
أن كشف الثوب
Likafani. Eh, likafan da aka sa sai iyaye shi baki ɗaya, an fasa mutuwa. Sosai.
فدئما.
Wato a nan wajen a ta ce Allah ka tsora min wannan musiba. Ba mu gushe ba sai da iyaye likafani daga fuskarsa, ya ci abinci kuma muka ci abinci tare da shi. An fasa mutuwa saboda manzon Allah.
وروي عن عبد الله
An rawaito daga Abdullahi dan Ubaidillahi al-Ansari ya ce na kasance a cikin wanda ya binne Sabitu bin Qaisin bin Shammasin.
كنت في وكان قتل باليمامة.
Dama kuma an shahada ne a Yamama. Shi wannan mutumin nan ne mai gwarjin murya a zamanin manzon Allah, shine hadibin manzon Allah. Idan aka ce yau ga wani balarabe ya zo, ko Laraba sun zo daga wata ƙasa, ko wata kabila ta zo, za ta zo ta gwada larabci a gaban manzon Allah, sai annabi sai a kira Sabitu. Sabitu ya zo, malam dama gashi da gwarjin murya, in yi magana kamar lasfika, eh, nan da nan sai ya larabci su baki ɗaya. To shine Sabitu bin Qais bin Shammas. To da Allah ya saukar da ya walazina la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tabada amalukum wa antum la tashuruna. Sai ce to wannan aya ba da ko ake ba, da ni ake, domin ni ne mai gwarjin murya a sahabbai. Sai ya koma gida ya kasa fitowa, tunda a ƙarshen aya an ce an tabada amalukum wa antum la tashuruna, sai ya kasa fitowa. Shikenan ashe ina gida kuka kawai yake. Manzo Allah kwana biyu bai gan shi ba. Sai ce ina Sabitu ne? Sai aka ce ya Rasulullah, ai yana gida, ya ce ai aikinsa ya rushe, ya ce ayan nan ma duk da shi aiki. Annabi ce a aje a gaya masa shi dan aljanna ne, a gaya masa ya zo. Eh, yana zuwa manzo Allah ya kalle shi, ce ah, ya kai Sabitu, amma tarda anta isha wato hamidan wata muta shahidan wata dukhulal jannata. Yace ai baka yadda ka zama ka rayu rayuwa mai kyau ba a cikin rayuwa a godewa, sannan ka zo rasuwa kuma shahada za a yi ma. Anan ya gano za a yi ma shahada. Dama a duk labarin manzo Allah da yake faɗa, abin da zai faru yake faɗa kan mutum. Yace ka mutu kana wanda za a yi ma shahada. To bayan manzo Allah ya kaura, sai ce to gashi dai ba mun shahada zamanin manzo Allah ba, amma kuma na tabbatar da shahada za a yi mu. To sai aka yaƙin Yamama zamanin Sayyidina Abubakar. Da aka je wannan yaki, to sai ga wasu daga da yake a lokacin akwai sahabbai akwai wanda ba sahabbai ba. To sai ga wasu sun ba da baya kamar za a gudu. Sai mu ba haka muke a zamanin manzon Allah ba. Sai zo irami tsakaninsa da abokan gaba, sai ya shiga cikin ramin, ya fito da iyakansa da wuyansa da kuma wato a kirjinsa. Saboda haka yana sara da takobi, yana saran kafirai har zuwa lokacin da aka yi shahada. To da aka yi shahada sai aka binne shi a wannan gurin. To kaga abin da annabi ya faɗa ya tabbata a kansa, shine Sabitu bin Qais bin Shammas. Kuma a kansa aka fara hadisin nan na ila wato khul'i. Eh, khul'i ba kansa aka fara yi. Matarsa ta zo gurin manzo Allah ta ce ya Rasulullahi, ba na son wani, ni da za a raba ni da shi, ba dan musulunci ba da sai in kaki in tuba a fuskarsa. To sai manzo ce a taruddina alayhi hadiqatuhu, gonar da ibaki zaki mai masa? Kaji abin da ake yin wato sadaki da shi, ba irin yanzu kawai ba ce sai ga an je an yi kayan lefe na dubu ɗaruruwa, amma ce sadaki 20,000, 30,000. Ai sadakin ne ake so ya zama yayi tsada, shi ake so. Wa ataitumu ila wannan qindaran, a samu kuɗi mai yawa a ba su. To shi ne sadaki, shi ne abin da ya kamata. Ba za a zo an ce an zo za a yi hul'i, sai ce a taruddina alayhi hadiqatuhu, Zaki mayar da gonarsa? Sai ce tace eh. Sai ce to karɓi wannan gonar shikenan, wadalle ka hada likatan. To saboda haka daga nan sai aka abu. To shine dai Sabitu bin Qais bin Shammas, sabon manzo Allah ne mai girma mai daraja. To an masa shahada a yaƙin Yamama. Kaga ya rasu kenan ko? To bara mu ji.
فسمعناه.
To ko sai muka ji shi.
القبر.
Ka ji magana an dawo fa hannun sahabbai yanzu. Dan manzo Allah ya kaura ba a Yamama sai bayan manzo Allah baya nan. Saboda haka yanzu a hannun sahabbai za a yi magana da wanda ya rasu. Sai muka ji shi yayin da muka sanya shi a cikin kabari yana cewa Muhammadin Rasulullah. Na'am. Yana cewa Sayyidina Abubakar Siddiqu, Sayyidina Umar Shahidu, Sayyidina Usman al-Barur Rahimi. Fa ya nazarna fa iza huwa mayitun. Muka duba sai muka shi ya rasu. Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Al-Furqan ko cewa lokacin da aka zo wani sahabi ya ɗauki wani an bashi aran doki ya tafi da shi. Yana zuwa garin sai dokin ya mutu. Sahabi ya ɗaga hannu ya Rasulullahi, ya Ubangiji, wannan dokin fa ba na ba ne, aro shi ne. Allah ka tashi dokin nan. Doki sai tashi. Saboda sahabin manzon Allah ne. Doki ya tashi, aka hau doki aka dawo aka zo aka ba masu doki abin su. Ce to ma mun gode Allah saka, hey mun gode. Shikenan bawan Allah ya tafi gida. Washe gari sai ake bashi labari ai dokin nan ya rasu. Sai dama ni ma na san ya rasu. Allah ne ya tashe shi kawai. Ya riga ya rasu dama tuntuni. Eh to haka Allah haka shanin ki abin ya Allah sai ya ba da shi a hannun sahabban manzon Allah.
وذكر
An ambata daga Numanu ɗan Bashiru cewa Zaidu ɗan Harijata ya faɗi yana wato Allah ya karɓe shi.
أن زيد
Zaidu ɗan Harija.
أزقة المدينة.
Ai Zaidu ɗan Harija maula Rasulullahi ne ko? To ya fita wato fi babi a cikin shashin azqatil Madinati, a shashin lokuna na Madina. Farufiya aka ɗago shi, aka zo aka sa mallaka kafani.
وسجي إذ سمع
Kawai sai aka jiyo shi bainar isha tsakanin magariba da isha.
والنساء
A lokacin mata suna yin ihu haula daura da shi.
يقول أنصتوا.
Sai aka je yana cewa An situ, an situ, ku yi shiru, ku yi shiru.
فأسر عن وجهه.
Sai ku aka yaye daga fuska ta sa, sai aka ji ya ce Muhammadun Rasulullah annabiyul ummi wa khataman nabiyina. Annabi Muhammad shine manzon Allah, kuma shine annabi al-ummi, shine kuma cikamakin annabawa. Wannan tun a littafin farko haka yake.
ثم قال
Sannan sai aka ji ya sake cewa sadaka, sadaka, yayi gaskiya, yayi gaskiya.
وذكر أبا
Ya ambaci Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu. Sannan sai ya ce.